To wajen walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi. To Shehu Ibrahim da ya zo nan wajen wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, sai ce qultu lakum, na gaya muku, Muhammadun Muhammadani, Muhammadu Muhammad ne guda biyu. Aka rawa Allah ya ga wajen?
A ban gani ba, ina jin nuska ta ba irin taka bace.
To je ka ƙarshen suratu Shura kawai.
Eh, ba komai, ba komai, ci gaba, zan nemo shi.
Yace qultu lakum, na gaya muku, Muhammadun Muhammadani, Muhammadu dai iri biyu ne. Muhammadu Sagir, sai ce akwai ƙaramin Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya gaya wa manzon Allah. Wai akwai ƙaramin Muhammadu wanda yake shine ƙaramin. Sai fiye cewa wane ne Muhammadu Sagi? Sai ce basharun min Quraish. Wannan shi kan mutum ne daga cikin Qurayshawa. Min bani Hashim, daga Banu Hashim. Yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim. Abinda Banu Hashim suke so shi ma yana so. Haza la yahdi man ahabba. Sai ce to shi wannan Muhammadin baya iya shiryatar da wanda yake so. Falam yahtadi Abu Talib, shi yasa bai iya shiryatar da Abu Talib ba. To kaga nan ya gama da Muhammadu Sadiq. Sai ce wa Muhammadul Kabir, babban Muhammadun kuma, allazi huwa khalifatun anillah, shine khalifar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullu ma ahabba ahabbahu Allah, duk abin da yake so haka shi Allah yake. Ya hadi man yasha'u ila siratin, shi kuma wannan Muhammad ya hadi man yasha'u, yana shiryatar da wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. To kaga a nan wajen ya kasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kaso biyu. Idan muka lura da kaso na farko, wancan Muhammadu Sagir din yadda yake ƙaramin Muhammadu dan kankane, sai ce basharun min Quraish, to shine dai manzon Allah da muka sani. Sai fassara shi kamar manzon Allah da aka aiko mana, sai ce wai basharun, ai mutum ne, min Quraishin, daga Quraishawa, min bani Hashim, daga Banu Hashim. Kaga wannan tarifin manzon Allah ne. Sai ce yuhibbu ma yuhibbu Banu Hashim, ya ce abin da Banu Hashim suke so shi ma yana so. Yace haza la yahdi man ahabba, tunda Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Kaga a dukkanin tafsirai suna da manzon Allah ake. Sai ya ce wai shi haza, shi wannan Muhammadin la yahdi man ahabba, baya iya shirya da wanda ya so. Shi yasa falat ya tadi Abu Talib. Abu Talib da ya zo mutuwa, manzon Allah ya yi ƙoƙarin ya musulunta, yake shi yasa ya kasa shiryatar da shi. To wannan a wajen Shehu Ibrahim ne Muhammadu Sagi. Sannan na gaban da ya lissafa Muhammadu Kabir din kuma sai ya ɗauki siffofin Allah ya bashi. Shi yasa idan ka koma cikin littafinsa Asirul Akbar wa Nurul Abhar, sai ke cewa shi wannan Muhammadu Kabir din, sai ya ce wa Muhammadu ma salla bai taɓa yin sallah ba, wala sama, bai taɓa azumi ba, wala hajja, bai taɓa yin hajji ba, wala jahada, bai taɓa yin jihadi ba, wala nakaha, bai taɓa yin aure ba, wala walada wala wulida, bai haifa ba, a haife shi ba. Sai siffanta
Kaga Allah kenan.
Kaga Allah kenan. To ba wanda zaka ce ka kira sunan Muhammadu ka bashi wannan siffar ka ce bai taɓa sallah ba. Kaga Allah ne bai taɓa sallah ba. Wala hajji, bai taɓa aikin hajji ba. Shine saboda haka wannan abu nan da ka faɗa aka rama kallahu magana ce mai ƙarfi, kuma babu wani wanda ya isa ya ture ta, cewa gaskiya suna ɗaukar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin shi ne ma Allah. Suna ɗaukar sa a matsayin shi ne Allah.
Kabirin min kubara'i ahli sunna wazanan biwaznin jaza'an ala yadi waliyi al-amri wa jiyush al-islami wal mushir al-madhkuri huwa ash-shaykh al-musharu ilayhi. A daidai nan muka tsaya.
To da haka za mu ɗora daga inda muka tsaya. Yace walamma futihal jabalu, yayin da aka buɗe Jabalu Kasrawan. Jabalu Kasrawan, kamar yadda ya gabata a karatunmu da ya shuɗe, wani gari ne wanda yake gefen Dimashka, inda 'yan Shi'a suka je suka yi sansani, suke goya wa arnan Tatar baya don su yaƙi musulmai. To shi ma wannan gari Allah ya bada nasara, an je an ci su da yaƙi, an fatattake su. Sai ce wasarar jaishu ba'da al-fath ila Dimashq al-mahrusa, sai sojojin musulmai suka taho zuwa ga Dimashqa a batsarewa bayan an buɗe ƙasar ko bayan an buɗe garin Jabal Kasrawan. Sai ce to bayan haka ne aka fa khasun nasi wa ammuhum ala shaykhi biziyarati lahu, sai keɓantattun mutane daga magarinsu, ma'ana manya masu faɗa aji da kuma ƙanana, duk sai suka lizumci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bi ziyarati lahu, ta hanyar kawo masa ziyara, ma'ana jinjina ban girma da kuma gaisuwar ban gajiya na bayan an gama yaƙi, wa taslimi lahu, da kuma zuwa a gaishe shi. To a wata nuskar wa taslimi lahu ai wa taslimi alaihi, da kuma yi masa sallama, domin fi'ilin taslim yu'adda ko ya ta'adda bi ala labi ila ko labi lahu, da aka wa taslimi alaihi. Sai ce wattahni'a, da kuma yi masa murna bis salamati, ta samun kuɓuta, ma'ana an yi yaƙi an gama lafiya. Wal mas'alati lahu minhum an kaifiyatil hisari lil jabali, kuma suke ta masa tambayoyi na dabarun yaƙin da ya amfani da su na yadda aka yi wancan gari na Jabalu Kasrawan ƙofar rago da kuma ɗaurin talala. Wa suratu qitali ahlihi, da kuma ya ba su labarin yadda yaƙin ya kasance. Wa amma waqa'a bainahum, to sannan kuma ya bada labari dangane da abin da ya faru tsakanin su, wa bainal jaishi, da kuma tsakanin sojoji, minal murasalati, na aikekeniyar wasiƙa, wa gairiha, da mawaninta. Fa haka shaykhu zalika, da haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya hakaito labarin gashi kamar haka. To sannan wa haka aidan, kuma ya hakaito har ila yau, annahu tajadala ma'ahu kabirun min kubara'i ahli Jabal Kasrawan. Sheikhul Islam ya hakaito labari cewa an samu tankiya da jayayya tsakaninsa da wani babba daga cikin manya-manyan garin Jabal Kasrawan ɗin nan. To a wannan nuskar annahu tajadala ma'ahu, amma a wata nuskar annahu tajadala ma'a kabirin min kubara'i ahli Jabal Kasrawan ko Kisrawan. Da haka an samu tankiya da jayayya tsakanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wani babba cikin manyan wannan gari. Lahu ittila'un ala mazhabin Rafida, wanda shi wannan babban yana da ido game da sanin mazhabar 'yan Shi'a Rafidawa. Ƙala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa kana al-jadal wal bahthu fi ismati al-imam wa adami ismatihi. Topic ɗin tattaunawar da jayayyar da ta gudana tsakanin shi wannan babba da Ibn Taymiyyah shine akan shin imami, ma'ana shugaba a wajen 'yan Shi'a, ma'asumi ne ko ba ma'asumi ba ne a mahanga ta addinin Musulunci da kuma a mahanga ta su 'yan Shi'a. To wannan shine topic ɗin tattaunawar. Su 'yan Shi'a suna ganin idan sun ce na imami ne ko imami daga cikin limamansu, ma'asumi ne. Wa fi anna amiral mu'minina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ma'asumun, kuma cewa Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, a wajen 'yan Shi'a ma'asumi ne min al-kaba'iri was saga'iri, daga aikata manyan zunubai har da ƙanana, ma'ana shi baya laifi kwata-kwata, daidai da annabi kenan, taro da taro. Sai ce fi kulli qaulin wa fi'lin, hakanan a cikin kowace magana ko kowane aiki. Hadhihi da'awal jabali, wannan ita ce da'awar shi wancan ɗan garin Jabal Kasrawan ko Kisrawan. Wa anna shaykha, shi kuma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah hajjahu, yayi jayayya da shi ta hanyar kawo masa hujjoji fi anna al-ismata, kan cewa kuɓuta daga zunubi faufau, lam tathbut illa lil anbiya'i alaihi salam. A musulunci ba wanda yake da wannan matsayi sai annabawan Allah, tsira da aminci su kara tabbata a gare su, amma duk wanda ba annabi ba to ba ma'asumi bane ba. Qala Ibn Taymiyyah yake cewa wa innani qultu lahu, ni na ce da shi wannan mutumi da muka tattauna da shi.
Inna aliyan, hakika Sayyidina Ali, wa Abdullah ibn Mas'ud, da sayyidina Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya, ikhtalafa, sun yi saɓani, fi masaila, cikin mas'aloli na addini, waqa'at, wanda suka auku, wa fatawa, kuma sun yi saɓani cikin fatawoyi, aftaya biha, wanda duka su biyan suka ba da fatawa da wannan fatawoyi. A wata nuskar afta, sun yi saɓani akan fatawar da Sayyidina Ali ya bayar. Wa anna tilkal fatawa, kuma wannan fatawoyi da Sayyidina Ali ya bayar, wal masail, da wannan matsaloli na ilimi da aka tattauna, uridat ala Nabi sallallahu alaihi wasallama, a ƙarshe an ɗauke su an kai su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, an faɗi ga abin da Sayyidina Ali ya faɗa, ga abin da Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Fasawwaba fiha qawl ibn Mas'ud radiyallahu anhu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tabbatar da cewa maganar Ibn Mas'ud ta fi zama daidai sama da maganar Sayyidina Ali. Sai ce hadha ma'ana kalami shaykh fi hadithihi, wannan shine madmunin saƙon da maganar Ibn Taymiyyah din ta kunsa a taƙaice. Anil mujadalati ma'ar rafidi al-jabali fi hadithihi, dangane da tattaunawarsa, anil mujadalati, akan tankiya da tattaunawa da debate na ilimi, ma'ar rafidi, tare da wancan dan shi'a barafide, aljabali, dan garin Jabal Kisrawan. Wa in ikhtalafat al ibara, duk da dai Ibn Abdul Hadi ya ce a nan na rawaito ne da ma'ana, duk da kalmomin da na faɗa ba su Ibn Taymiyyah ya fi amfani da su ba, amma dai ma'anar haka take. Wa kana tawajjuhu Shaykh Taqiyuddin ila al-Kasrawaniyin, lokacin da Ibn Taymiyyah ya fuskanci mutanen Kasrawana, wannan lokaci ya kasance fi mustahalli Dhulhijja, a farkon watan Zulhijja ne, min sanati 440, a shekara ta 404. Wa suhbatuhu al-amiri Qaraqush, da kuma abokantakar Sheikhul Islam da ya ga sarkin garinsu na wannan lokaci wanda ake kira da Qaraqush, wanda shi wannan Qaraqush shine Bahauddin Qaraqush al-Mansuri. Akwai tarjamarsa a cikin littafin Ayanul Asri, juz'i na 4, shafi na 100 zuwa 101 na al-Imam Sufudi. Wa tawajjaha na'ibu sultati Amiru Jamaluddin al-Afram. To sannan Amiru Sulda, kamar ka ce magajin gari, shi ma ya fuskanta, ma'ana ya kama hanya, wanda shi kuma wannan magajin garin sunansa Al-Amir Jamaluddin al-Afram, Sarki Jamaluddin al-Afram. Shi kuma ya taho bi man ta'akhkhara, da waɗanda suka yi jinkiri ba su taho da farko ba, min askari Dimashqa, daga sojojin Dimashqa, ilaihim, suka cimma su Ibn Taymiyya a hanya, li ghazwihim, dan su je su yaƙi mutanen Kasrawana, wasu isalihim, da kuma tumɓuke su, fi thani shahrin al-Muharram, a biyu ga watan al-Muharram, min sanati 7500, a shekara ta 705. Wa kana qad tawajjaha qablahu al-askaru, kafin shi wannan sarki ya taho, to daman sansanin mayaka tawagar farko ta riga ta yi gaba. A wancan tarihin na baya 740, 704, nan kuma a tarihin 705 kenan, tazarar tafiyar tasu shekara ɗaya ne. Da aka yi cewa kana qad tawajjaha qablahu al-askaru, wanda kafin wannan tawaga ta biyu ta taho, to tawagar farko ta riga ta yi gaba, ta'ifatun ba'da ta'ifa, jama'a bayan jama'a, fi Dhulhijja, su kuma a watan Zulhijja, wannan kuma a watan Al-Muharram. Fi yawmil khamis, a ranar Alhamis, sabi'i ashara safar, 17 ga watan Safar. Wasalan na'ib wal askaru, a wannan rana ne shi wannan na'ibi magajin gari ya iso, wal askaru, da sansanin mayaka, ma'ahu, tare da shi, ila Dimashqa, zuwa Dimashqa, ba'da an nasarahumullahu ala hizbid dullali, bayan Allah ya riga ya taimaki sansanin farko akan rundunan nan ta bata, minar rawafidi, ta 'yan shi'a rafidawa, wan nusairiya, da nusairawa, wa ashabil aqaid fasida, da sauran masu miyagun aqidu. Wa abadahumullahu, Allah madaukin sarki ya gama da su, min tilkal ardi, daga wannan ƙasa. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. To sannan risalatu shaykh ila al-maliki an-nasir, akwai wasiƙa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya tura wa wani sarki da ake kira da Al-Malikun Nasir, wanda wannan risalar Asalinta ba ta cikin littafin Al'uqudud Durriya, shigar da ita aka yi, da haka a wasu nuskokin zai zama babu ita. To sannan asalin ita wannan risala ɗin tana nan a cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin juz'i na 28, shafi na 398 zuwa na 409. To ga abin da risalar ta kunsa. Yace thumma inna shaykha rahimahullah, sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa da rahama, ba'da waqti jabali waqa'ati jabali Kisrawan ko Kasrawan, bayan arangaman nan ta garin Jabalu Kasrawan ta auku, arsala risalatan, sai aika da wasiƙa ila sultanil malikin Nasiri, zuwa ga sarki mai cikakken iko wanda ake kira da An-Nasir. Yadhkuru fiha, Ibn Taymiyyah yana ambata ne a cikin wasiƙar ma an'ama Allahu ala sultani, abin da Allah ya ni'ima da shi akan wannan sarki na tagomashi na nasara da aka samu a ƙarƙashin mulkinsa, wa ala ahlil Islami, kuma da abin da Allah ya yi wa musulmi na taimako da shi, bi sababi futuhil jabalil mazkuri, ta sanadiyar buɗe wannan gari wanda ake kira da Jabal Kisrawan wanda aka ambata. Wa hiya hadhihi, ga yadda wasiƙar take. Farkon ta Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Minad da'i, daga mai da'awa, kira zuwa ga Allah kenan, Ahmad ibn Taymiyya, wanda sunansa shine Ahmad dan Taymiyya, ila sultanil muslimina, zuwa sarkin musulmai, wa man ayyada Allahu fi dawlatihi dina, kuma wanda Allah ya taimaki addini a daularsa, ma'ana a masarautarsa, wa a'azza biha ibadahu almu'minina, kuma Allah ya buwa yadda bayansa muminai a wannan daula, wa qama fiha al-kuffara wal munafiqina, kuma Allah ya yimke kafirai da munafikai, ma'ana ya kame hannuwansu ya hana musu tasiri da karsashi, wal khawarij, da khawarijawa, almariqina, yan tawaye. Nasarahu Allah wa nasara bihi al-islam, wannan sarki Allah ya taimake shi kuma ya taimaki musulunci da shi, wa aslaha lahu wa bihi, kuma Allah ya gyara shi kuma ya gyara da shi umur al-khas wal ammi, al'amuran keɓantattun mutane da gama garinsu, wa ahya bihi ma'alim al-imani, kuma Allah ya rayar da sansanai na imani da shi, wa aqama bihi shara'i al-qur'ani, kuma Allah ya tsaida shari'o'in Qur'ani da shi, wa adalla bihi ahlal kufri wal fusuqi wal isyani, kuma Allah ya kaskantar da kafirai da fasikai da fajirai da shi. Sai ce salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ma'ana yi masa sallama. Sai ce fa inna nahmadu ilaikum Allah, hakika mu muna gode wa Allah zuwa gare ku, allazi la ilaha illa huwa, Allahn da babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi, wa huwa lil hamdi ahlun, kuma shi Allah ya cancanci yabo, wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma shi mai iko ne a bisa dukkan komai. Wa nas'aluhu, kuma muna roƙonsa, ay yusalli ala khatamin nabiyyin, ya salati ga cikamakin annabawa, wa imamil muttaqina, shugaban masu tsoron Allah, Muhammadin, shine annabi Muhammad, abdihi, bawansa, wa rasulihi, kuma manzansa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama taslima, tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi da iyalansa tare da girmamawa. Amma ba'du, bayan haka, faqad sadaqa Allah wa'ada, hakika Allah ya cika alƙawarinsa, wa nasara abda, kuma ya taimaki bawansa, wa azza junda, kuma ya buwa yadda rundunarsa, wa hazama al-ahzaba wahada, kuma ya rusa ƙungiyoyin ƙawancen kafirai shi kaɗai. Wa an'ama Allahu ala sultani, kuma Allah ya yi wa sarki ni'ima, wa ala almu'minina, kuma ya yi wa mu'minai, fi daulatihi, a daular sarki, ni'aman, da ni'imomi, lam tu'had fil qurunil khaliya, wanda ba a saba da su ba a zamunan da suka wuce. Wa juddida al-islamu, an jaddada musulunci, fi ayyamihi, a zamanin wannan sarki, tajdidan, sabuntawa, banat fadilatuhu ala duwal madiya, wanda falalarsa ta bayyana akan sauran daulolin da suka shuɗe. Wa tahaqqaqa fi wilayatihi khabaru sadiq al-masduqi, sannan labarin nan na mai gaskiya abin gaskatawa ya tabbata a zamanin mulkin wannan sarki. Afdalil awwalina wal akhirina, shi mai gaskiya abin gaskatawan shine fiyayyen na farko da na ƙarshe, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allazi akhbara fihi, labarin da annabi ya labarta mana cikin sa da cewa an tajdidid dini, za a ke jaddada addini, fi ru'usil mi'ina, a ƙarshen akan kowane ƙarni, ma'ana a ƙarshen kowace shekara 100.
Wallahu ta'ala yuzi'uhu wal muslimina shukra hadhihi an-ni'am al-azima. Allah ya yalwata wa wannan sarki da sauran musulmai na su yi masa godiya na wannan ni'ima mai girma fi duniya wa dini, ta duniya da kuma ta addini. Wa yutimmuha, kuma Allah ya cika wannan ni'ima bi tamamin nasri, bisa ga cikan nan ta nasara, ala sa'iril a'da'il mariqina, akan sauran 'yan adawa kangararru. Wa zalika anna sultana atamma Allahu ni'matahu. Abin da ya faru ka shine shi wannan sarki Allah ya cika masa ni'ima. Hasala lil ummati bi yumni wilayatihi wa husni niyyatihi, lallai ya tabbata ga al'umma ta sakamakon albarkacin shugabancinsa da kyawun niyyarsa, wa sihhati islamihi, da ingancin musuluncinsa, wa aqidatihi, da kudirin zucinsa, wa barakati imanihi, da albarkar imaninsa, wa ma'rifatihi, da iliminsa, wa fadli himmatihi, da falalar ƙwazansa, wa shaja'atihi, da jaruntarsa, wa samarati ta'zimihi lid-dini, da kuma moriyan nan ta girmamawarsa ga addini, wa shir'atihi, da kuma shari'ar addinin, wa natijati ittiba'ihi, da kuma sakamakon nan na bibiyarsa likitabillahi, ga littafin Allah, wa hikmatihi, da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma huwa shabihun bima kana yajri fi ayyamil khulafa'ir rashidin. Abun da yake kama da abin da ya faru a zamanin halifofi shiryayyu, sai gashi shi ma ya faru gare shi a zamanin sa. Wa ma kana yaqsuduhu akabirul a'immati al'adilina, da irin abin da manya-manyan shugabanni adalai suke nufin yi, min jihadi ada'illahi al-mariqina, na yaƙar maƙiyan Allah fanɗararru wanda suka fice min addini, daga addini. Wahum, su kuma waɗannan mutane, sinfani, iri biyu ne. Ahlul fujuri wa ɗuguyani, akwai fajirai masu ɗagawa, wa zawul gayyi wal udwani, ma'abuta zalunci da ƙetare iyaka, alkharijuna, masu ficewa, an shara'i'il imani, gabaran shari'o'in imani, talaban lil uluwi fil ardi wal fasadi, dan neman kangara a ban ƙasa da barna, wa tarkan li sabilil huda war rashadi, da kuma barin tafarkin shari'a da nutsuwa. Wa ha'ula'i, wa'annan, humut tataru, su ne tatar, wa nahawhum, da makamantansu, min kulli kharijin, na dukkan wanda yake dan tawaye, an shara'il Islami, gaburan shari'o'in musulunci. Wa in tamassaka bi shahadataini, koda yana furci da kalmomin shahada guda biyu, aw bi ba'd siyasatil anami, ko kuma da wani shashin jagoranci na mutane. To a wata nuskar aw bi ba'd siyasatil Islami, ko yana yadda da wani sashi na jagorancin musulmai, ma'ana tsarin gudanar wasu kenan. Wannan su ne ɓangare na farko na wanda dukkanin wani shugaba adali zai so ya ga ya ga bayansu. Wasifar Thani, sai kuma dangi na biyu, ahlul bida'i, su ne ‘yan bida'a, almariquna, su ma masu tawaye da fita daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi, wa zawud dalali, kuma da ma'abuta bata, almunafiquna, munafiqai, alkharijuna ani sunnati wal jama'a, wanda suke wa sunna da jama'ar sahabbai tawaye, ma'ana suke sauka daga tafarki wanda yake nasu su koma na son zuciya. Almufariquna lishir'ati wa ta'ati, masu yi wa shari'ar musulunci hannun riga da kuma biyayya ga addini. Mislu ha'ula'i alladhina ghuzu bi amri sultani, misalin irin wa'annan da aka yaƙe su da umarnin sarki, min ahlil jabali, yan jabalu kasrawana, wal jurdi, da mutanen Jurdu, wal Kisrawan, wannan jabalu salihiyya kenan, da Jurdu da kuma Kisrawana, duk sunayen wajaje ne wanda duk aka yaƙe shi'a a wajen, wanda suka rinka ba da mafaka da sansani ga tatar dan su yaƙi musulmi. Sai ce fa inna ma manna Allahu bihi, domin haƙiƙa abin da Allah ya yi ta goma shi da shi, min alfathi, na buɗi, wa nasri, da nasara, ala ha'ula'i, akan waɗannan addugami, dandazan azzalumai, huwa min azaimil umuri, yana daga manya-manyan lamura. Kalmar azaim an rubuta a wata nuskar da zayun, azaim, sai ya zamo gaɓoɓi, amma a wata nuskar an karanta bi dha'i, azaim, sai ya zamo jam'u azim, ma'ana manya-manyan lamurra, allati an'ama Allahu biha ala sultan, wanda Allah ya ni'ima da su ga wannan sarki a cikin masarautarsa, wa ahli Islami, da kuma musulmai. Wa zalika anna ha'ula'i, domin haƙiƙa wa'annan, wa jinsahum, da jinsunsu, ma'ana ire-irensu, min akabiril mufsidina, na manya-manyan mabarnata, Fi amri duniya wa dini, cikin lamarin duniya da addini. Fa inna i'tiqadahum, haqiqa aqidunsu, anna Ababakrin, cewa sayyidina Abubakar, wa Umara, da Sayyidina Umar, wa Uthman, da Uthman, wa ahla Badrin, da sahabban da suka je yaƙin Badar, wa bai'atir Ridwani, da sahabban da suka yi bai'atur Ridwan, wa jumhuril muhajirin, da kunzumin sahabbai da suka yi hijira, wal ansari, da lansarawa, wa tabi'ina lahum, da wanda suka biye musu bi ihsani, da kyautatawa, wa immatil Islami, da shugabannin musulmai, wa ulama'ahum, wa immatil Islami, da shugabannin musulmai, wa ulama'ahum, da malaman su, ahlal madhahibil arba'ati, ma abuta mazhabobin nan guda huɗu, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, wa ghairahum, da ma wasunsu, wa mashayikhal Islami, da sauran malaman musulunci, wa ubadahum, da masu ibadar musulmai, wa mulukal muslimina, da sauran sarakunan musulmai, wa ajnadahum, da kwamandojin yaƙin su, wa awwama almuslimina, da gama garin musulmai, wa afradahum, da ɗaiɗaikun su. Kullu ha'ula'i, su a wajen yan Shi'a duk waɗannan da aka faɗa, indahum, a wajen su, kuffarun murtadduna, kafirai ne sun yi ridda. Ma'ana aqidar su ta zagin sahabbai da kuma ganin dukkanin wani musulmi wanda bai yarda da aqidar su ta shi'anci ba kafiri ne, tun daga kan sayyidina Abubakar har mafi kankanta cikin musulmai. Suka ce kuma akfaru minal Yahudi wan nasara, kafircin su yafi na Yahudawa da Nasara, li'annahum, wai saboda su, murtadduna indahum, sun yi ridda a wajen su. Wal murtaddu, shi ko wanda ya ridda, sharrun minal kafiril asli, yafi kafirin asali sharri. Wali hadha sabab, wai saboda wannan dalili ne su a wajen su yuqaddimuna al faranja wat tatar, suke gabatar da ƙauna ta turawan mulkin mallaka masu jan kunne, wattatar da tatar, ala ahlil qur'ani, akan ma'abuta qur'ani, wal imani, da imani. Wali hadha, saboda haka ne, lamma qadimat tataru ila al bilad, lokacin da tatar suka kawo hari garin musulmai a ƙasar Sham, fa'alu bi askaril muslimina, su wa'incan 'yan Shi'a suka yi wa sojojin musulmai zagon ƙasa. A wata nuskar wa fa'alu, kuma suka aikata, bi askaril musulmi, ga sansanin musulmai, su suwa? Su tatar ɗin kenan in an karanta da wa fa'alu, ma la yuhsa min al fasadi, abin da ba wanda ya isa iyakance shi na barna. Wa arsalu, kuma suka aika, ila ahli Qubrus, zuwa mutanen Qubrus. Qubrus wani tsibiri ne a sharqi haudil bahril abyad al mutawassit, wanda a wajen akwai wata daula wanda a yanzu ma'ana wajen ya zama gari, ya zama ƙasa. Kuma mafi yawancin mutanen da suke zaune a ƙasar mutanen Greek ne da kuma mutanen Turkey, ma'ana Turkawa, kamar yadda ya zo a cikin Mu'jamul Buldani, juz'i na 3 na 4, shafi na 305. To da haka su 'yan Shi'a sun tura goron gayya zuwa ga mutanen Qubrus, famalaku ba'da sahili, wanda su mutanen Qubrus su suka mallaki wani sashi na gaɓar tekun Baharul Abyad, wa hamalu rayatas salibi, kuma su waɗannan mutane na Qubrus suna ɗauke ne da tutar cross. Wa hamalu ila Qubrus min khailil muslimina, 'yan Shi'a sun ɗauki dawakan musulmai sun kai musu su mutanen Qubrus, wa silahihim, da makaman musulmi suka sata a ɓoye suka kai wa 'yancan, tare da su 'yancan ɗin arna ne. Wa asrahum, kuma suka rinka ɗiban fursunonin yaƙin musulmi suna kaiwa ga mutanen Qubrus, ma la yuhsa ko yuhsi adaduhu illa Allah, abin da ba wanda ya san iyakarsa sai Allah. Wa aqama suqahum bisahili 20 yawman, kuma sannan suka kafa kasuwarsu ta baje koli tsawon kwana 20, yabi'una fihi almuslimina, a wannan kasuwar ba abin da suke ciniki sai musulmai, wai a matsayin fursunonin yaƙi, kuma suna sai da su ga arna. Wal khaila, kuma suna sai da dawakan musulmai, wasilaha, da makaman musulmai, ala ahli Qubrus, suna saiwa da mutanen Qubrus. Wa farihu bi maji'i tatari, kuma suka rinka murna da zuwan tatar dan su yaƙi musulmai. Hum, su ƴan Shi'a, wa sa'iru ahli hadha al-madhhabi al-mal'uni, da sauran mabiya wannan mazhaba tsinanna, misli ahli Jizzin, kamar irin mutanen Jizzin. Shi wannan Jizzin ahadu aqalimi madinati Saida, Wani ne daga cikin sashen yankuna na alƙaryar Sida wanda a Lebanon take. Kuma mutanen wannan gari shahararrun 'yan Shi'a ne, an san su tun a wancan lokaci. Idan mutum yana so ya ga wannan, ya koma littafin Nuzhatul Mushtaqi, shafi na 119, da kuma Taudihul Mushtabah ko Mushtabih, juz'i na 3, shafi na 237. Wa ma hawalaiha, da abin da ke kewaye da wannan waje. Wa Jabal Amila, da kuma Jabalu Amila, shi ma sunan gari ne. Wa nawahihi, da sauran sassansa. Jabalu Amila, akan ce Jabalu Amil, akan ce Jabalu Amila, wanda kalmar Amila ɗin kabila ce. Asalinta ta samo asali ne daga Amila ibn Saba al-Yamaniya, wanda wajen dutse ne babba, shi ma yana kusa da Sida a kudancin Lebanon. To don haka duk suka rinka siyarwa mutanen waɗannan wajaje abubuwan da suka kwaso ko suka sato ko suka kwato na musulmai, wanda duk mutanen waɗannan wajaje ɗin a wannan lokacin kafirai ne. Ma'ana dai suka fifita kafirci da kafirai akan musulmai saboda mummuna aƙidar su ta ganin gwanda kafiri da musulmi. To saboda lokaci a nan za mu tsaya, sai Allah maɗaukin sarki ya kai mu, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Idan masu bibiyan mu ba su manta ba, a karatunmu na littafin Jawahirul Ma'ani a wancan sati mun tsaya a inda Shehu Harazimi yake cewa: wa qala Shaykh radiyallahu anhu, kana yuhaddithuni qalbi anna man Arafa sahib alwaqti bi'ainihi wa huwa al-fardu al-jami'u wa Arafa al-isma al-khassa bihi wa da'a bihima ustujiba lahu fil hini wa baqitu zamanan ala hadha al-hali hatta akhbarani bihi sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam kama kana fi qalbi sawa'an bi sawa'in. To a daidai wannan gaba muka tsaya, wanda akwai kuskure na larabci inda ya ce ala hadhal hali, saboda kalmar hal a larabci mu'annas ne, sai dai a ce ala hadhihi hal, ala hadhihi hal. To sannan ya ce thumma su'ila radiyallahu anhu, wai sai aka tambayi Shehu Tijjani har ila yau, mal muradu bil ismi al khas bihi, me ake nufi da suna keɓantacce wanda shi alfardul jami'u yake ɓanta da shi? Wanda mun faɗa alfardul jami'u, kamar yadda shi kansa Harazimi ya faɗa a baya, ana nufin Shehu Tijjani shine alfardul jami'u. To akwai wani ismullahi al'azamu keɓantacce nasa shi kaɗai. To wannan ismullahi al'azam ɗin keɓantacce ga shi Shehu Tijjani, me ake nufi da shi? Hal huwa ismul a'zamu, shine dai ismullahi al'azami wanda kowa ya sani, aw ghairuhu, ko waninsa? Qala radiyallahu anhu, sai shi Shehu Tijjani da kansa ya kada baki ya ce la bal ghairuhu, sunan da aka keɓance shi da shi ismullahi al'azamu nasa ba wai ismullahi al'azamu ba ne da sauran musulmi suka sani. Li'anna kulla wahidin min al-khalqi, wai saboda kowane ɗaya daga cikin halittu, in ji Shehu Tijjani, lahu ismun, yana da wani suna nasa, min al-asma'il aliya, daga sunaye maɗaukaka. Ma'ana kowane ɗan adam da ka gan shi a sama ko kowane halitta da ka gani a ƙasa, to yana da suna nasa keɓantacce da ake kiransa da shi a sama. Sai ce wa huwa allazi bihi qiwamu zatihi, wannan sunan da shine wai zatin shi wannan halitta ta ƙasa yake tsayuwa. Walahu ismun nazilun, kuma yana da wani suna makaskanci, ma'ana a nan ƙasa kenan. Wa huwa allazi yumayyazu bihi an ghairihi, shi ko sunan na ƙasa da shi ne ake bambance shi da waninsa. Ma'ana duk ɗan adam yana da suna biyu, sunansa na duniya da kuma sunansa na sama. Qala Shaykhul Akbaru, ya ce wai Shaykhul Akbaru ya ce, waye Shaykhul Akbaru? Yana nufin Ibnul Arabi ko Ibnu Arabi Al-Hatimi Ad-Da'i. Sai ya ce wai Ibn Arabi ya ce fi qaulihi ta'ala, da ya zo fassara faɗin Allah, wa allama Adama al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Annabi Adamu sunaye duka. Sai ce laysa al-muradu alladhi qalahu al-mufassiruna, ba abin da malaman tafsiri suka faɗa Allah yake nufi ba fa. Ma'ana tun daga kan sahabbai da dukkan malaman musulunci, fassarar da suka yi wa wannan aya ba daidai ba ne. Ga ta daidai, inji Ibn Arabi.
Sai ce walau kana kadhalika, yo ai inda a ce abin da malaman tafsiri suka faɗa shi Allah yake nufi, ma zaharar khususiyatun li Adam alaihi salam, da annabi Adamu bai da wata khususiya, ma'ana da bai bambanta da sauran mutane ba kenan. Sai ce wa innamal muradu biha, a sunayen da Allah yake nufi cewa ya sanar da Adamu al asma'ul aliya, sunaye na sama ba sunaye na ƙasa ba. To kaga wannan tafsiri ne wanda ya ratse ya saba da dukkan abin da sahabbai suka faɗa, da dukkan abin da tabi'ai suka faɗa, da dukkan abin da tabi'u tabi'ina suka faɗa. Kuma wannan tafsiri ne ba shi da madogara, madogararsa kawai molanka ce, domin duk abin da bai da wata madogara daga Allah kai tsaye ko daga manzon Allah ko daga maganganun sahabbai, to wannan magana ce ta molanka, matuƙar ta saba wa ƴancan ɗin kuwa, wanda a nan ko shakka babu an samu saɓani na abin da su malaman musulunci suka faɗa tun daga kan annabi har izuwa sahabbansa, har izuwa malaman da suka biyo baya. Sai ce li'anna kulla makhluqin, wai Ibn Arabi ya ce saboda kowane abin halitta fil kauni a duniya, illa walahu ismun, face yana da suna ala qadarihi, gwargwadon matsayinsa, fil idami, wajen girma, wa bihi qiwamuhu, kuma da wannan sunan ne yake iya tsayuwa. Intaha, maganar ta tike. Sai ce qala sahibul Ibrizi, mai littafin al-Ibriz, ana nufin al-Ibriz min kalami Sayyidi Abdul Aziz Dabbagh, sunan littafin kenan. Mawallafin littafin shine Sayyidi Ahmad ibn al-Mubarak As-Sajalmasi. Shi wannan As-Sajalmasi shine yake hakaito maganganun Sayyidi Abdul Aziz Dabbagh, wanda shi Abdul Aziz Dabbagh ɗin nan an haife shi hijira tana da shekara 1095, ma'ana ya girmi Shehu Tijjani da shekara 55. To sannan ya rasu hijira tana da shekara 1131, ma'ana kafin ma a haifi Shehu Tijjani har ya rasu. To shi wannan mutumin da za a jingina magana zuwa gare shi, Sayyidi Abdulaziz Dabbagh, shi mai littafin Ahmad ibn al-Mubarak As-Sajalmasi ya hikaito naƙilan an shekhihi, yana mai ciro maganar daga shehinsa. Shehinsa shine Abdulaziz Dabbagh. Ga abin da Abdulaziz Dabbagh yake faɗa fi qaulihi ta'ala, game da faɗin Allah madaukakin sarki, wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adamu sunaye duka. Sai ce al-muradu, abin nufi, bil asma'i, da sunaye da aka ce an sanar da annabi Adamu, al-asma'ul aliya, sunaye maɗaukaka, ma'ana sunaye na sama, kamar yadda Ibn Arabi ya faɗa. To wannan yana daga cikin abin da sufaye suke yi a musulunci, su ƙirƙiri magana da ba wani wanda ya taɓa faɗarta a malaman musulunci, kawai da molanka, domin suna da da'awar cewa su Allah yana gaya musu kai tsaye, ko zuciyarsu tana gaya musu, ko suna ganin annabi kiri da muzu yana gaya musu, wanda wannan tatsuniyoyin a yau cikin godiyar Allah hatta ijunansu sun fara ƙaryata kansu da kansu. Sai ce lal asma'un nazila, ba wai sunaye na ƙasa ake nufi ba, li'anna kulla makhluqin, domin kowane abin halitta, lahu ismun, yana da suna alin na sama, wa ismun, da suna nazilun na ƙasa. Sai ce falismun nazilu, shi suna na ƙasan, huwa alladhi yush'iru bil musamma fil jumla, shine wanda in aka faɗe shi kake sanin dawa ake. Sai ce walismul ali, shi ko sunan na saman, huwa alladhi yush'iru, shine wanda yake sanarwa, bi aslil musamma, da tushen shi wanda aka kira din, me tushen, me asalin sa, wa min ayyi shay'in huwa, kuma daga me yake, wa bi fa'idatil musamma, kuma yake fa'idantar da meye abin da aka kira din yake kunshe da shi ta fuskar ma'ana. In abin aiki ne, wani aiki ake da shi, yaya za a yi aikin. Wali ayyi shay'in yuslihul fa'asu, kuma shine irin sunan da ake gane in an ce gatari, to gatari me za a yi da shi. Lisa'iri ma yusta'malu bihi, dan a gano sauran abubuwan da za a ke yi da shi. Wa kaifiyati sana'atil haddadi lahu, kuma shi wannan sunan wai shi yake sanar da yadda maƙeri zai ƙera gatari. Fatu'lamu, dan haka ana sani, min mujarradi sama'i lafzihi hadhihi, da an kira wannan lafazin to sai a san waɗannan ma'an hadhihi ulum, waɗannan ilmummuka tattare da shi, wal ma'arifu, da ababan sani, almuta'alliqatu bil fa'si, wanda suke da alaka da gatari. Wa hakaza kullu makhluqin, to haka kowane abin halitta. Wal muradu bi qawlihi ta'ala, da haka abin da Allah madaukin sarki yake nufi da ya ce al asma'a kullaha, sunaye duka, ya ce ai al asma'u allati yutiquha Adamu, Ana nufin sunayen da Annabi Adamu zai iya aiwatar da su. Wai hataju ilaiha sa'irul bashar, kuma sauran 'yan adam suke da buƙatuwa zuwa gare su. Wala ha bihim ta'alluqun, kuma ya zama suna da alaƙa da su. Wa huwa kullu makhluqin min tahti al-arshi ila tahti al-ardi, shine na dukkan wani abin halitta tun daga ƙarƙashin al'arshi har zuwa ƙasan ƙasa. Intaha, maganar ta ƙare. Ita maganar sahibul Ibrizi kenan. Sai ce wa qala al-Busiri ko Busairi, Busairi ya faɗa: laka zatul ulumi min alimil ghaibi wa min hali adama al asma'u. Yace laka zatul ulumi, dukkanin zatin ilimin muka, laka ya tabbata gare ka, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama, min alimil ghaibi, min alamil ghaibi, tun daga duniyar fakuwa, ma'ana sama kenan, wa minha, wanda daga wannan wajen ne, li adamal asma'u, sunaye suka zo wa Annabi Adamu. To kaga ma'ana Busari shi ma yana daɗa tabbatar da waccan magana wacce Ibn Arabi ya faɗa, wacce kuma ya kuskurantar da dukkan sahabbai da dukkan malaman musulunci, ya sa kafa ya shura tafsiransu, ya ce ba abin da suka faɗa ba haka ba ne, wannan shine nasa. To duk wannan maganar daga nan tushenta ya samo asali. To kaga wannan yana daga cikin barnar da sufaye suka yi wa addini na canja fassarar Qur'ani da kore fassarar magabata da ƙirƙirar tasu sabuwa fil, kamar yadda an saba samun irin haka a wajensu ba ɗaya ba ba biyu ba. To sannan yake cewa sa'altu sayyidana radiyallahu anhu, na tambayi shugabanmu, in ji shi Shehu Harazimi ya tambayi Shehu Tijjani, hal ma'anar baiti, shin ma'anar wannan baiti na Busairi ko Busiri, huwa ma zakarahu fil Ibrizi, shine abin da aka faɗa a cikin littafin al-Ibriz min kalami Sayyidi Abdul Aziz ad-Dabbagh na Sajalmasi, shine ma'anar, wa Shaykhul Akbaru, kuma shine ma'anar abin da Shaykhul Akbar ya faɗa, ma'ana Ibn Arabi al-Hatimi ad-Da'i. Sai ce ajazul baiti la sadaruhu, wannan ajazul baiti ne, ma'ana ƙarshen baitin ne, la sadaruhu, ba farkonsa ba. Sai ce fa ajaba radiyallahu anhu, sai shi Shehu Tijjani ya amsa, ƙala ya ce na'am, eh, ya ce wa amma sadarul baiti, shi ko farkon baitin, fa huwa mashhaduhu sallallahu alaihi wasallam al-khass bihi, wannan ya ce keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Domin idan mun lura da baitin, farkonsa magana ce akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshensa kuma magana akan Annabi Adamu, da ya ce laka zatul ulumi min alami al-ghaibi wa min hali adama al-asma'u. Kaga laka din damirin yana koma ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan a ƙarshe wannan kaga sadarul baiti kenan. To a ajazul baiti, ƙarshen baitin, sai kuma ya ce wa min hali adama al-asma'u. To da haka sai ya ce fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani amsa, kala ya ce na'am, eh haka ne. Wa amma sadarul baiti, shi ko farkon baitin, fa huwa mashhaduhu sallallahu alaihi wasallam, wannan na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, al-khassu bihi, ya keɓance shi, alladhi la matama'a fihi li ahadin, wanda babu wani abin sa rai na samun wannan ga wani, la nabiyan ko annabi, wala waliya ko waliyi. Sai ce wa sadaqa sahibul hamziyyati fi qawli, har yanzu dai mai hamziya ma yayi gaskiya cikin faɗarsa, shi ma dai shine Busiri din. Sai ce rutabun tasqutul amaniyu hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u. Rutabun, darajoji, tasqutul amaniyu, wanda gurace-gurace suke saraya, dunaha, kafin su kai gare ta, hasra, suna masu tafewa, mal wara'ahunna wara'u, wanda a bayan su babu wani baya. Ma'ana matsayi na Annabi duk wanda yake so ya kai ba zai kai ba, kuma ba shi da ƙarshe. Sai ce ba da ƙaulihi, bayan da ya ce wata raƙa bihi ila ƙaba ƙausain wa tilka siyadatul qasa'u. Wata raƙa bihi, mala'ika Jibril ya hauhawa da shi Annabi ila ƙaba ƙausaini, zuwa kusancin baka da tsarkiya. Wa tilka siyadatu, wannan shine jagoranci alƙasa'u na ƙarshen ƙarshe. Sai ce wa sa'altuhu, in ji Harazimi ya ce kuma na tambayi Shehu Tijjani radiyallahu anhu an ƙaulil Busairi, game dai da maganar Busairi ɗin nan da yake cewa innama mathalu sifatika linnasi kama mathalan nujumal ma'u. Innama kaɗai dai sahabbai Mathalu sifatika, sun kwatanta kamanninka ne linnasi ga mutane, kama mathalan nujumal ma'u, kamar yadda alma'u ruwa mathalan nujuma yake kwatanta wa na ƙasa taurari. Ma'ana idan taurari suka fito a sama, in ruwa ya kwanta a ƙasa, ai za a rinka ganin hoton taurarin a cikin ruwan. To wai irin haka ne kawai sahabbai suka kwatantawa mutane sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai haƙiƙanin su ba ne, kwatance ne. To a nan ma ya ce fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai ya amsa shi Shehu Tijjani da faɗinsa da ya ce ma'anahu, abin da ake nufi da wannan baiti wai annal anbiya, asu annabawa, wal mursalina da manzanni, inna ma zahara alaihim min sifatin nabiyyi, haƙiƙa siffofin annabi sun bayyana gare su. Inna ma huwa ka zuhurin najmi fil ma'i, kamar bayyanar tauraro a cikin ruwa, ma'ana kwatantawa suka yi. Ƙala sayyiduna radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya sake cewa wali haza, wai saboda haka ne ƙala Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarni ya ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, lis sahabati ga sahabbai, ma ra'aytum minhu illa dhillahu, wai ba ku ga komai tattare da annabi ba, inuwarsa kuka gani. To wannan maganar ita ma muna kalubalanta sufaye su kawo mana inda take, ina sanadinta, a wani littafi aka same ta. Ƙalu, sai sahabbai wai suka tambayi shi Uwaisul Qarni, wai da yake ce musu kuma da kuka rayu da annabi ba ku ga komai nasa ba, kawai inuwarsa kuka gani amma ba ku ga haƙiƙaninsa ba. To wai ƙalu, sai sahabban suka ce da shi walabna Abi Quhafata, ko Abubakar ma bai ga haƙiƙanin annabi ba, inuwarsa kawai ya gani? Ƙala, wai sai Uwaisul Qarni ya ce walabna Abi Quhafa, ko dan Abu Quhafa ma bai ga haƙiƙanin annabi ba, kawai inuwarsa ya gani. To wannan duk ba komai ba ne face ƙoƙarin, kamar yadda muka faɗa, tabbatar da abin da suke cewa alhaƙiƙatul muhammadiyya, mai da annabi Allah, wanda wannan ƙarara yake a cikin littattafan sufaye cewa annabi Allah ne. Allah ne yake so ya bayyana, wai sai ya bayyana a sura Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka su a wajen su Annabi Muhammad Allah ne. Ga wannan littafin sunansa Ad-Dawawinu Sitti, shine dai diwani da muka sani na Shehu Ibrahim Kaulaha. Idan mai karatu ya buɗe shafi na 29 ko farkon harafin ta'i, harfin ta'i, ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa: tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu wa hum hajarun wal Mustafa al qarmu ya qutu fa huwa tajalli dhati bal huwa ainuha. Yace tazakkartu, na tuna, man huwa lil wara kullihim qutu, wanda shine abincin talikai duka, yana nufin annabi. Wa hum hajarun, su dukkan halittu kamar duwatsu ne, wal Mustafa al qarmu, shi ku annabi sadauki, ya kutu, shi ku ya kutu ne, ma'ana diamond ne. Idan ka kwatanta sauran mutane da annabi, to sauran mutane kamar duwatsu ne hogen kawai, amma shi ku annabi kamar gwal ne ko kamar diamond ne. Sai ce fa huwa tajalli zati, shi annabi shine bayyana zatin Ubangiji, bal huwa ainuha, kai ma shi shine Allah. Da haka wani ya zo ya ce maka wai yan faira ko yan wahadatul wujudi ko yan haƙiƙa masu cewa su Allah ne, wai ba daga wajen shehunne suka samu ba, wannan ƙarya ne. Ga wannan a cikin littafin Shehu Ibrahim da hotonsa da komai, diwaninsa, yana tabbatar da cewa annabi Allah ne, wanda wannan yana nan da yawa a cikin Jawahirul Ma'ani, za mu ta cin karo da shi. Kamar yadda kuma za mu ga wani daga cikin clips na abubuwan da suke bayyana a 'yan kwanakin nan, na yadda yaran nan suke fitowa suke cewa in akwai wani Allah ma shehu wani Allah ne. Wannan daman sanannen abu ne, an sha gani. To amma wani ya da'awa cewa ƙarya ne, ba daga littattafai aka samu wannan ba, wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan abin daga cikin littattafai yake. To da haka dai ya ci gaba da cewa ƙala wa labna Abi Quhafa, wai ko sayyidina Abubakar ma bai ga haƙiƙanin annabi ba, kamar inuwarsa ya gani? Wai Uwaisul Qarni ya ce wa labna Abi Quhafa, ko dan Abu Quhafa, ma'ana ko Abubakar. Sai ce wata ƙa'asa an idraki haƙiƙati sirrihi jami'ul kubara'i, jami'ul kubara'i, dukkan manya ta ƙa'asa sun gaza an idraki haƙiƙati sirrihi, gabaran riskar haƙiƙanin sirrin annabi, waye annabi, sun kasa gano waye shi.
To a ƙarshe abin da za su ce da kai, annabi fa Allah ne, Allah ne kawai ya bayyana a cikin sifar annabi. To dan Allah wannan me bambancin sa da aqidar Kiristanci ta cewa annabi Isa Allah ne? Bai da bambanci. In dai ka ce annabi Allah ne, to daidai yake da abin da Kiristoci suka ce annabi Isa Allah ne. Ubangiji kuma ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Duk wanda suka ce annabi Isa dan Maryam Allah ne, kafirai ne. To haka duk wanda suka ce annabi Muhammad Allah ne, wallahi kafirai ne. Qala Abu Yazid radiyallahu anhu, wai Abu Yazid al-Bistami ya faɗa ya ce wai khuttu lujjatan, na kutsawa wani zurfi na al-ma'arifi, ilimin mukan ma'arifa, ɗaliban ina mai nema lil wuqufi dan in kai alal haqiqatil muhammadiyya, in gano haƙiƙa annabi Muhammadu. Yace fa idza baini wa bainaha, sai gashi wai tsakanina da in kai ga sanin haƙiƙa annabi Muhammadu alfu hijabin min nurin, akwai shamaki 1000 na haske. To hadisi ya tabbatar da cewa Allah tsakaninsa da bayinsa akwai hijabin haske. To kaga nan ma sun ce annabi Muhammadu tsakaninsa da bayi da akai gare shi akwai hijabin haske. Ma'ana annabi Muhammadu me kenan? Allah. Sai ce lauda nautu liwahidin, wai da zan riski ɗaya daga cikin wannan hijaban minha, in yi kusa da gare ta, lahataraktu, wai da na ƙone, kama ta hatariku sha'aratu finnari, kamar yadda silin gashi yake ƙonewa a cikin wuta cikin sauƙi. To kaga duk wannan abin da aka faɗa hadisi ya tabbata, manzo Allah ne ya ce Allah tsakaninsa da halittarsa akwai hijabin haske. Da za a cire wannan hijabin na haske, duk abin da hasken fuskar zatin Allah ya kai gare shi sai ya ƙone. To sai suka ɗauki wannan sifa sai suka bawa annabi don su ce annabi Allah ne, wanda kuma tafiyar za ta gangaro har ta dawo kan shehunnansu, domin suna da aƙidar kullu ma sabata lil waliyyi lin nabiyyi mu'jiza fa huwa sabitun lil wali karama. Duk abin da aka ce annabi yana da shi da sunan mu'jiza, to za a iya cewa wali yana da shi amma shi kuma da sunan karama. Bambancin kawai suna ne. Shi yasa idan sun allantar da annabi suna samun dama ne na su gangaro da allantaka zuwa kansu. Sai ce wa hazal qadaru, wannan gwargwado yakfi ya isu fi fadli ba'd da'iratil ihatati, na falalar shashin da'iratul ihada. Wa ma wara'a hadha, da kuma wa ma wara'a hadha, abin da ko yake bayan wannan, to la tutiquhu al-uqulu, hankali ba zai iya ɗauka ba. Ma'ana sun san cewa akwai waɗansu maganganun da daman ba magana ilimi ake ba, hankali ma na ɗan adam ba zai ɗauka ba. To wai wannan ɗan tsokaci ne na wanda hankali zai iya ɗauka. In an tsallake wannan to hankali ba zai iya ɗauka ba. Sai ce wala tafi bihin nuqulu, sannan kuma nassi bai zo da shi ba. To dan Allah wani addini ne nassi bai zo da shi ba kuma hankali ba zai ɗauka ba? Wala tafi bihin nuqulu, sannan naƙali, rawaito abu ko cirato shi daga Qur'ani ko daga sunna ba zai iya zuwa da wannan ba. Babu hankali ba naƙali, la aqala wala naqala kenan. To kaga wannan shine mujarradul hawa wa zandaka, tsantsagwaron son zuciya ne da zindiƙanci. Sai ce wa ma sami'ta fihi min al-khabari, duk abin da ka ji fihi a cikin irin wannan zattuttuka min al-khabari na labarai, duk da fa wai ba a same su a ruwaya hadisi ba, amma wai kuma in ka ji inna ma huwa anir rasuli sallallahu alaihi wa sallama, wai daga annabi ne. Kuma in ka ce a wani littafi babu, amma kuma daga annabi ne. Wa ala alihi wa azwaji wa dhurriyyati wa ashabihi, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da alayansa da sahabbansa da zuri'arsa. To wannan shine ƙarshen fasali, kuma mun tadda lokaci da haka za mu tsaya akan wannan gaba, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi al-faslu Thani fi siratihi saniya wa jumalin min akhlaqihi sunniyya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu bibiyan masu kallon mu kan sai muna muku fatan alkhairi. Nan malam ya saya da karatunsa insha Allahu shi sati na gaba ba da bata lokaci ba, mun riga mun ci lokaci. Za mu yi ƙoƙari dokan mutane kadan ga waɗanda suke da layin mu, muna buɗe ƙofa ga masu neman karin bayani ko kuwa masu neman su yi mudakala abin da malam ya karantar. Insha Allahu ƙofa na buɗe, za mu sanya lamba ga masu kira insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon karɓan gaskiya idan gaskiyan ta zo. Yawa, za mu sanya lamba, jama'a ku yi haƙuri.
Ikon Allah. Yawwa. Na'am, na gani mun fara dokan kira. Muna da kira ɗaya a kan waya insha Allah. Assalamu alaikum kwala. Assalamu alaikum kwala. To kwala ka ya. Assalamu alaikum kwala. Ikon Allah. To kwala ka yi haƙuri a gyara. Kwala ka sa kanka mute. Yawwa. Sai mu duba ko dai. Na'am, kwala kana ji mu sosai. Yawwa, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunanka daga na ke kiran mu.
Ai, ba ma ji.
Malam Murtala, Allah ya kiyaye ka. Muna jin ka Malam Murtala.
Malam Muhammad, mu ba ma ji.
To, Malam wai baya ji, sai mu gani. Na'am, sha kana jin sa?
Kai ina jin ka amma shi bana jin sa.
Ikon Allah. Ikon Allah, jama'a ku ya haƙuri mu duba me yasa malam baya jin ka.
Yawa yanzu na fara ji.
To shikenan malam wai yana jin ka yanzu.
Na dan fara ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, ina fatan alkhairi da kai kanka Malam Muhammad mai gabatarwa. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa ladan ku a mizani.
Amin, amin.
A akramukan yau an yi karatu mai zafi wanda wato irin waɗannan abubuwan sun sa wato malam yana karatu ne wato gaba ɗaya tsigar jiki na ƙara tashi take. Wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wanda da Allah ya shirye shi to ba wanda zai fitar da shi. Sannan kuma akwai assalamu alaikum, ana jina?
Na'am, kace manzo Allah.
Ana jin ka.
Ayan Qur'ani ne ko dai manzo Allah ya faɗi?
Ina ji, ina ji.
Allah ya yi gaskiya. Na'am, ana jina?
Na'am, na'am, muna ji.
Ana jin ka, ala gafata malam.
Yawwa, na ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, man yahdi Allahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Sannan kuma wato man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda duk Allah ya so shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi wato addini. Wato a wannan gabar ce akramakallahu nake tausaya wa mutumin da duk wato bai fahimci sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Domin magana ta gaskiya a ce waɗannan abubuwan da malam yake karantowa wai a cikin littafi ne da yake koyar da addini, kuma wai mutum yana cikin wannan tafiyar kuma yana ji ana karanta irin waɗannan abubuwan, amma yanzu yana zaune har sai mutuwa ta zo ta cin maka kana cikin wannan muguwar aƙidar, sannan kuma ka je ka ce wa Allah kana neman uzuri, ai kai ma ka san baka da abin da zaka biya wa Allah subhanahu wataala. To gaskiya ina ba wa matasa shawara mu tashi mu nemi ilimi. Magana ta gaskiya, waɗannan mutanen, magana ta gaskiya, wannan aƙidar wato ta fi kiristanci ɓanna. Domin shi kirista dama ya san ba shi da alaƙa da addinin musulunci, amma duk wani addini da za a ce za a raba shi da addinin musulunci kuma a riƙa yaudarar al'umma ana cewa wai tsantsar koyar da san annabi ma wannan abin yake, kuma a ciki akwai wata muguwar manufa da ake so a cimma. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce a cikin addinin musulunci. Don haka Kar makalla, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da kai akan wannan wato faɗakarwa da ake wa matasanmu da kuma wato ainihin al'ummar duniya su tashi, wato tun kan dare mutum ya masa ya tashi wato ainihin ya je ya nemi ilimi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Ilimi kuma a gurin malamai wato na Allah, malaman da suke koyar da sunna da wato ainihin Alƙur'ani, amma ba wai ka je gurin malaman da suke koyar da bokanci ko wani abu mai kama da haka ba. So irin waɗannan maganganun kwata-kwata sai in ga to wai wanne irin hankali mutum yake da shi da har za a karanta masa wannan abun kuma yadda wai wannan addinin sa ne. Sai ka ga ana ta yi wa abin kanikanci, ana ta yi masa gyare-gyare, wai dole sai ya zo daidai da hankalin wanda ake ba labari. Dole a ce maka wato wannan ba fagenka ba ne, a ce baka zo ba, ko kuma wato ilimin ka bai kai ka gane kaza ba. Duk wannan wata alama ce ta cuwa-cuwa, ta damfara da addini. So gaskiya dole ne a tashi a nemi ilimi. Wato zaman mu a haka ba zai kai mu ko ina ba. Malamu ne muku fatan alkhairi.
Na'am, muna godiya.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, mudakala qayyima, duk da ba mu san sunan waye ba, amma dai Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin. Mu je kwala na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Isha FM.
Gidan hujja.
Hujjanka ta ƙwace ka.
Yawwa, babu kame kame nan.
Sunan kamar hujja sallah.
Yawwa, sunan ka daga na ke magana.
Ikon gaskiya, ikon gaskiya Muhammad. Abdulrashid ne daga Burkina Faso.
Allah ya kiyaye Malam Abdulrashid, duniya na jinka.
Da fa mun kwana biyu Malam Muhammad.
Gaskiya.
To mun saurari karatu ne, masha Allah, karatu ya gudana kan da ake tsammani wallahi malam. Sai dai ba mu ce malam komai, sai dai Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
Ni dai fatan alheri zai yi da malam. Rana mai raba da kowa aiki. Ya raba ma 'yan shi'a aiki, ya raba ma 'yan kalagato aiki, ga ɗan gari su ma ba bar su baya ba, ya kawo musu ma aikin nasu. Shi su tantance muna su gani mu gani SK sun iya saraba sun su yi aikin ko dai kuma mai yi saura. Ni abin da ce shi malam da Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa aljanna ce makomanka.
Amin.
Allah ya sa mu haɗu tare a gidan jannatul firdaus.
Amin, amin.
Roƙon da zai da malam kenan. Fatan alheri na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Muhammad, Allah ya saka wa wannan mai shigowa alkhairi kola, kuma ya tuna mana sa mana kilif ɗin nan namu game da zagin sahabbai da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin karatun Al'uqudud Durriya da kafirta sahabbai da suke tun daga kan Abubakar, Umar, Uthmanu da dukkan ahlu Badar da ahlu Bai'atir Ridwan da sauran musulmai, wanda wasunsu sukan ƙaryata, wasu kuma suna ganin an faɗa sai su ce shari ake musu. To ga wani abu da ya faru kwanan nan a kusa, da Allah ɗan kunna mana shi jama'a su gan shi.
To, shi kenan. Ban sani ba ko wan shek na matan.
Eh, wannan shine.
To, shi kenan jama'a. Ku bar mu saka mu ji abin da ke faruwa.
Ya Abuja.
Imam Ali ya yi kira kuma ya kira
mun amsa. Na'am.
Mun zo Idil Gadir.
Yau ne ranar da aka ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maula. Kuma yau ne ranar da Allah ya nuna mana wasu munafukai guda uku wanda ba sai na kira sunansu ba, wanda suka yi tawaye da maganan Annabi Muhammadu. Yau don mun gansu, amma ko a tamsiliya muka gansu. Sannan muna yi ma ƴan uwa, muna taya su murna. Wannan shine idi na uku, ɗaya daga cikin idin da muke ji da shi, wato babban idi, ranar Idil Gadir, wanda za mu tabbatar muku da cewa bayan manzon Allah babu wani khalifa face Imam Ali. Imam Ali shine khalifan farko, amma sai da aka samu wasu munafukai suka tankwara suka ce ba su san an yi ba, ba su yadda ba, Suka fara gulma.
Suna juya baya.
Tun a ranar fa aka haɗa aka fara munafunci.
A lokacin yana wajen, a rana aka fara munafunci a duniya.
Kai, Allah ya raba mu da munafukan nan. Allah kai ya sa ni ko jinsin su ma in taba wallahi.
Ko gaishe su ma.
Ya Sale, me kika zo yi a Abuja?
Na'am Sheikh.
To kaga wannan abin da wannan yarinyar take faɗa, wanda da yawan 'yan shi'a suke musu in an faɗa ko wasu mutane suke ɗauka shari ake musu, ta ce akwai waɗansu mutane uku munafukai, wanda munafukai da take nufi mutum uku, ta ce ba sai ma ta faɗi sunansu ba, tana nufin Abubakar da Umar da Usman, Allah ya ƙara musu yadda. Wanda zaka ji hatta malamansu suna faɗa al-awwal was-thani was-thalith, wai na ɗaya da na biyu da na uku.
Amin.
Duk lokacin da ka ji ɗan shi'a ya faɗi wannan, ya ce wa iyazu billah Allah ya tsine wa na ɗaya da na biyu da na uku, yana nufin Abubakar da Umar da Usman. To wannan kaga shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a karatunmu nan yau na Al-Uqudud Durriya. Kuma suna ganin duk wanda yake yadda ya yadda da Abubakar da Umar da Usmanu a matsayin sahabbai kuma halifofi na Annabi, to wannan yayi ridda. To da shi kuma gwanda ba Yahude gwanda ba Nasare. So a wajensu da Abubakar da Umar da Usmanu gwanda ba Yahude gwanda ba Nasare. Wanda wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗe ta fa yau sama da shekara 800 a duniya. Kuma ya ce wannan shine sanadin da ya sa a lokacin yaƙin Tatar Shi'a suka goyi bayan Tatar akan musulmi, wanda kuma a ƙarshe Allah ya bawa musulmi nasara akan Tatar ɗin da kuma akan Shi'ar baki ɗaya. To wannan shine abin da karatunmu na yau cikin Al'uqudud Durriya ya kunsa, gashi kuma muna ganin sa a zahiri a wannan lokaci a rayuwarmu. Ma'ana wannan aƙida ta zagin sahabbai da la'antar su da ganin duk wanda yake tare da su ma kafiri ne, kafircinsa ya fi na Yahudi da Nasara, wannan aƙida har yanzu tana nan. Kuma shi yasa zaka ga 'yan Shi'a a yau sun fi kusa da kafirai sama da musulmai. Hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil imani. Zaka ga suna ƙawance da Kiristoci, suna maulidan maulidansu da Kiristoci, suna zuwa coci. Amma yadda suke tsana da yaƙi da faɗa da musulmai, zaka ga ko a wannan ƙasa idan ka ga 'yan Shi'a suna tashe-tashen hankula, to shugaban ƙasar musulmi ne. Amma in shugaban ƙasar da ba musulmi ba ne, to zaka ga har mukami ake ba su a gwamnati su karɓa, a ba su mukamin shugabannin zaman lafiya. Duk wannan yana faruwa muna gani, da haka tarihi ne yake maimaita kansa, ba wani koyayyen abu ba ne. Wanda al'umma in za ta fahimta ta fahimta, a daina yaudararta da ha'intarta da cewa ana son Ahlul Baiti. Allah ya kiyaye.
Amin, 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 amin. Muna da wani kwala. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala ya Muhammad.
Na'am,
Sunana Muhammad daga nan Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke garin Wudil, jihar Kano, local government.
duniya na jinka.
Da farko ina mika godiya ta ga malam da irin ƙoƙarin da yake yi ta hanyar karantar da mutane. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin,
Da ya sa haka ya shiga aljannarsa da kuma baki ɗaya.
amin, amin.
Sannan na biyu, ina ƙoƙarin in tambayi, ina son tambayi malam game da malam, shin wai ƴan Shi'a suna da wani mizani na wurin tantance hadisai ne haka? Akwai wani wanda muke zaune da shi a nan haka. Malam, duk lokaci ina gani akwai wani dutse da yake zuwa da shi, in zai sujjada sai sujjada a kansa. So ina ta ƙoƙarin in nusar da shi duk hadisin da na ƙoƙarin kawo masa, sai ya ce wannan hadisan mu ne. To sai nake gane shin su, na kasa ganewa shin su suna da wani mizani ne na tantance wannan hadisi da'ifi ne, hadisi hasan ne, ko kuma me. Nake da hadisin da na kawo masa sai ya ce wannan hadisan mu ne, hadisan mu ne, hadisan mu ne. Nakan kasa bambancewa shin su ma suna da irin kamar yadda nan suna muke da shi wannan akwai abin da za a bambance wannan hadisi sahihi ne ko da'ifi ne. Shi nake so in tambayi malam ya dan mun karin bayani akai.
To nan ba magana ba ce tukuna ta hadisi ingantacce ko bai inganta ba, ko hadisi na wanda aka bi ƙa'idoji na malaman ilimin hadisi aka tantance. A'a, nan ai maganar da yake maka magana ce ta ra'ayi. Hadisin ku ne. Ma'ana kaga ba wata hujja ba ce da shi ta cewa ya inganta ko bai inganta ba a ƙa'ida ta ilimi. A'a, a ƙa'ida ce ta son zuciya, shi ba zai karɓa ba. Amma da za ka tambaye shi, to me yasa ka ce hadisin mu ne? Shin hadisin bai inganta ba ne? In bai inganta ba ne, wace ƙa'ida ce ka bi ta ilimi ta nuna bai inganta ba? Wannan shine tambayar da ya kamata kai masa. Tare da cewa tabbas akwai ƙawa'id na mustalahil hadith a wajen Ahlus sunna wal jama'a, kuma shi'a ma suna da nasu. Amma shi a wannan babin na cewa hadisan ku ne, ba fa wannan magana yake ba. Magana ce ta molanka ta ra'ayi. Wannan hadisin ku ne, ku ya shafa. Ma'ana Shi bai yadda ba, shi ba zai karɓa ba, ba da hujja ko da wani dalili ba. In kuma akwai, to kamata ya ce abin da yasa ba zan karɓa ba hujja kaza da dalili kaza da ka'ida kaza a wajen suwa ne ko a wajen mu. To wannan shine abin da ya kamata. Amma wannan magana ce ta son zuciya, da haka wannan kaka ɓata wa kanka lokaci ma a kanta. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafukai, duk abin da bai daidai da su son zuciyarsu ba, ba za su karɓa ba. Wa iya kullahum alhaqqu ya'tu ilaihi muz'ini. Amma idan abu zai biya buƙatar su, ya dace da son zuciyarsu, sai su karɓa. Amma idan ya saba, a'a, ba za su karɓa ba. To kaga wannan bautar son zuciya ce, ba wai ka'ida ba ce, ba wai wani hujja ba ce. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Muna da kwala kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Muhammad.
Malam kwala, sunanka daga na ke kiran?
Sunana Kakisu Ramadan.
Malaka Kisu, yau na baka minti 3 zuwa 4.
To, Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Ina yi wa malam barka da wannan lokaci.
Malam Kaki su, barka da zuwa, ahlan wa sahlan wa marhaban.
Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Wato akwai wani waje da ka karanto a cikin diwanin Shehu Ibrahim.
Amin, amin.
Na'am.
Ka san wani lokacin mutanen sai su faɗa su ce ai wannan wato a ilimin baɗini ne ake nufin wato a mai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin Allah a littattafan. To abin na Shehu Ibrahim fa ya yi kamari kamar yadda ka karanto waɗannan baitocin a karmakallahu. Sak irin waɗannan baitocin to ya yi wa Shehu Tijjani ma ya mai da shi a matsayin Allah. To amma ba nan wajen za mu tunda muna magana ne akan mawdu'in mai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama matsayin Allah. To shine nake so mu koma cikin Fi Riyadit Tafsir. A cikin Fi Riyadit Tafsir mujalladi na 4, ina jin mujalladi na 4 ne, shafi na 276 a cikin suratu Shura, inda Allah yake cewa walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi ala ila Allahi tasirul. Wannan ƙarshen suratu Shura ne. To wajen walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi. To Shehu Ibrahim da ya zo nan wajen wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, sai ce qultu lakum, na gaya muku, Muhammadun Muhammadani, Muhammadu Muhammad ne guda biyu. Aka rawa Allah ya ga wajen?
A ban gani ba, na jin nuska ta ba irin taka bace.
To je ka ƙarshen suratu Shura kawai.
Eh, ba komai, ba komai, ci gaba, zan nemo shi.
Yace qultu lakum, na gaya muku, Muhammadun Muhammadani, Muhammadu dai iri biyu ne. Muhammadu Sagir, sai ce akwai ƙaramin Muhammadu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya gaya wa manzon Allah. Wai akwai ƙaramin Muhammadu wanda yake shine ƙaramin. Sai fiye cewa wane ne Muhammadu Sagi? Sai ce basharun min Quraish. Wannan shi kan mutum ne daga cikin Qurayshawa. Min bani Hashim, daga Banu Hashim. Yuhibbu ma yuhibbuhu Banu Hashim. Abinda Banu Hashim suke so shi ma yana so. Haza la yahdi man ahabba. Sai ce to shi wannan Muhammadin baya iya shiryatar da wanda yake so. Falam yahtadi Abu Talib, shi yasa bai iya shiryatar da Abu Talib ba. To kaga nan ya gama da Muhammadu Sallallahu. Sai ce wa Muhammadul Kabir, babban Muhammadun kuma, allazi huwa khalifatun anillah, shine khalifar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullu ma ahabba ahabbahu Allah, duk abin da yake so haka shi Allah yake. Ya hadi man yasha'u ila siratin. Shi kuma wannan Muhammad Ya hadi man yasha'u, yana shiryatar da wanda ya so, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. To kaga a nan wajen ya kasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kaso biyu. Idan muka lura da kaso na farko, wancan Muhammadu Sagir din yadda yake ƙaramin Muhammadu dan kankane, sai ya ce basharun min Quraish, to shine dai manzon Allah da muka sani. Sai fassara shi kamar manzon Allah da aka aiko mana, sai ce wai basharun, ai mutum ne, min Quraishin, daga Quraishawa, min bani Hashim, daga Banu Hashim. Kaga wannan tarifin manzon Allah ne. Sai ce yuhibbu ma yuhibbu Banu Hashim, ya ce abin da Banu Hashim suke so shi ma yana so. Yace haza la man ahabba, tunda Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Kaga a dukkanin tafsirai suna da manzon Allah ake. Sai ya ce wai shi haza, shi wannan Muhammadin la yahdi man ahabba, baya iya shirya da wanda ya so. Shi yasa falat ya tadi Abu Talib. Abu Talib da ya zo mutuwa, manzon Allah ya yi ƙoƙarin ya musulunta, yake shi yasa ya kasa shirya da shi. To wannan a wajen Shehu Ibrahim ne Muhammadu Sagi. Sannan na gaban da ya lissafa Muhammadu Kabir din kuma sai ya ɗauki siffofin Allah ya bashi. Shi yasa idan ka koma cikin littafinsa Asirul Akbar wa Nurul Abhar, sai ke cewa shi wannan Muhammadu Kabir din, sai ya ce wa Muhammadu ma salla, bai taɓa yin sallah ba, wala sama, bai taɓa azumi ba, wala hajja, bai taɓa yin hajji ba, wala jahada, bai taɓa yin jihadi ba, wala nakaha, bai taɓa yin aure ba, wala walada wala wulida, bai haifa ba a haife shi ba. Sai siffanta
Kaga Allah kenan.
Kaga Allah kenan. To ba wanda zaka ce ka kira sunan Muhammadu ka bashi wannan siffar ka ce bai taɓa sallah ba. Kaga Allah ne bai taɓa sallah ba. Wala hajji, ba aikin hajji ba. Shine saboda haka wannan abu nan da ka faɗa aka rama kallahu magana ce mai ƙarfi, kuma babu wani wanda ya isa ya ture ta, cewa gaskiya suna ɗaukar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin shi ne ma Allah. Suna ɗaukar sa a matsayin shi ne Allah. To daga nan kuma idan aka je karatu insha Allah za mu fito da kuma dalilai wanda suke ɗaukar Shehu Tijjani ma shi ma matsayin shi ne Allah. Akwai wurare da dama wanda Shehu Tijjani shi ma Allah ne. Wannan shi ne, Allah ya samu.
Muna godiya Malam
Sannan kuma idan muka gangaro
Lokacin ka yayi Malam Kakisu.
Idan muka gangaro za mu ga su kuma ɗaliban Shehu Ibrahim su ma sun mai da shi ne Allah. Wallahi malam abin tasalsul abin tasalsul ya bi. Tasalsul sun mai da manzon Allah Allah, daga nan sai suka gangaro sai aka ce Shehu Tijjani ma Allah ne. Daga nan sai aka gangaro sai aka dambara wa ma Shehu Ibrahim shi ma a matsayin Allah. Duk waɗannan Allah ya sa mu, Allah ya
Muna godiya Malam Kakisu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi mana baki ɗaya. Mun je kwala na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kola baka jin mu ko? To bari mu saukar da kai. Mu je. Assalamu alaikum. Kola na biyu. Wa alaikum assalam. Sunanka daga na ke kira? Na'am. Wa alaikum assalam. Sunanka daga na?
Magana Muhammad Anas daga Kaduna.
To Malam Muhammad daga Kaduna, muna jin Kaduna na saurara.
Barka dai, ina wa malam fatan alkhairi.
Yawwa, barka.
Barka ka dai. Na gode.
Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka malam.
Amin.
Wato malam, tsakani da Allah dama kamar wanda kuka sa challenges akan cewar su fito su karanta takardar nan, muna saurara tun daga ranar farko da aka fara har zuwa yanzu. Tsakani da Allah malam, babu yadda za a yi wani ɗan bid'a ya fito karanta da wannan takarda.
Malam, littafi ko takarda?
Na'am.
Ban ji ba sosai.
Shi ka ce littafi.
Salamu alaikum, kuna ji na?
Babu inda me?
Na muna jin ka.
Wato malam, cewa ne babu yanda za a yi a samu wani malamin ɗarika a Najeriya ya fito ya ce zai karanta da wani takarda. Idan ba wai ku jajirce da su kun fito daga mutane daga cikin duhu ba.
Gaskiya ne.
Wato tsakani da Allah malam, ni masoyinka ne na tsakani da Allah, ina ƙaunar ka sosai wallahi malam, kuma muna jin daɗi da wannan karatu da ake yi. Ubangiji Allah ya ba da lada. Ubangiji Allah.
Amin, amin, Allah ya kaunace ka dan zatin sa kai ma.
Sannan malam, wani abu kawai a takarda ne yake karantuwa. Wallahi malam, na yi rayuwa da wa'annan bayan Allah. Majoritin su wallahi tallahi malam ba karatu suke yi ba. Kawai a je a zauna ne kawai a gaya musu ƙarya da gaskiya su hau su zauna. Muna maka fatan alheri kuma Ubangiji Allah ya tsare mana kai duk inda kake malam.
Amin.
Amin.
Insha kuma ina fatan Ubangiji Allah ya nuna mun lokacin da za mu haɗu da kai ga ga malam.
Amin.
Masoyinka ne na tsakani da Allah.
Amin.
Amin.
Na gode, na gode, Allah ya kaunace ka dan zatin sa kamar yadda kake kaunata.
Amin, amin ya Ubangiji Allah malam, a tashi lafiya.
Allah ya sa.
Ya, mun je kwala na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bawa Allah, sunanka daga na ke kiran?
Sunana Ismail Muhammad, ina kiran ka daga garin Abuja.
To Malam Ismail Muhammad, duniya na sauraron ka.
Malam, ina wa malam fatan alheri. Ina gaishe da malam. Malam Muhammad.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Na muna jin Malam Ismail. Malam wai ya gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya raba ka da iyayenka lafiya Malam Muhammad. Muna jin daɗin shirin nan.
Muna godiya.
Kuma sana koma ga Allah, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Amin, amin, amin.
Ina ƙaunar malam dan Allah, ina son shi.
Na gode, jazakallahu khairan, kai ma Allah ya kaunace ka dan zatin sa.
Masha Allah.
Jazakallahu khairan.
Amin, amin, malam, na gode.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bawa Allah, sunanka daga na ke kiran?
Sunana Muhammad Sibawaihi daga Saudiya, Riyadh.
To kana tare da mu a Sheikh duniya na sauraron.
Ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya kara lafiya da imani da ikilasi a karama kallahu.
Amin, amin wa iyyakum.
Malam Muhammad, ina maka fatan alkhairi.
Muna godiya Allah.
Bisa wannan kyakkyawan aiki da kake yi na gidan Isha FM, gidan hujja babu kame-kame.
A babu, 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 babu.
Ai, Malam Muhammad, na bugo ne yi wa malam fatan alkhairi yanda karatu ya sake fita, malam kaki su kuma ya sake faɗakarwa akan abubuwan da suke da aikatawa.
Na'am.
Fatan Allah ya bar mu akan bin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kare mana ku da kuma malamanmu da malam baki ɗaya. Yau fatan alkhairi ne ke.
Amin. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad,
Malam bawa Allah, sunanka daga na ke kiran mu?
Sunana Mustapha Gumi.
Allah ya kiyaye Malam Mustapha.
Ya aiki Malam Muhammad, ya kokar maya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Duniya na sauraron ka. Malam na jin ka.
Ina gaisuwa ga malam, Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin,
Amin, amin.
Kuma yanda kake ƙoƙari wurin kare sunna, Ubangiji Allah ya kare gaban kai, kare bayan ka.
Amin, amin. Amin.
Wallahi malam, ina son ka tsaka, ina son ka wallahi malam, malam tunda Dr. Idris ya rasu, Allah ya ji kanshi, wallahi babu malamin da nake ya kwanta min a zuciyata malam kaman ka. Shi yasa duk wa'azin ka babu wanda naka, babu wanda yake wuce ni.
Amin.
Wallahi malam.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai ma Allah ya kaunace ka dan zatin sa.
Malam, ina son da Allah malam, nan banka da Allah yake so a taimaka min da ita.
Ba komai, Malam Muhammad zai baka.
To za mu yi magana bayan program insha Allah.
Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri malam.
Na'am.
Amin, amin.
Amin. Amin. Mun doki kwala na gaba, Allah ya saka da alkhairi. Ikon Allah. Jama'a ku yi haƙuri. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Dan wa ka sa mute. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum dawa. Dan wa ya sa mute. Mu duba kwala na gaba insha Allah. Assalamu alaikum. To, ko wuri na ne. Bari mu duba mu gyara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, dawa mai magana.
Musa Sakara daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Malam Musa daga Yamai. Duniya na jinka.
Amma da Malam Muhammad, ina gaida ka.
Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ina ma fatan alheri, Ubangiji Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare ka.
Amin amin, na gode, Allah ya kare ka fiye da haka.
Amin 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 amin. Ina gaida malam sosai sosai.
Malam na ji.
Wato madalla, ina son ci da Allah.
Ikon Allah.
Da fatan kuna lahiya da Allah ya taimaka.
Ah,
Muna sauraron shirye-shirye, karatu yana shiga, muna saurare sosai.
Amin.
Ikon Allah.
Madalla, ina gaida malam, malam ina ban gaisuwa, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare ka, Allah ya taimaka mai Allah.
Amin, amin. Allah ya kare mu baki ɗaya. Jazakallahu khairan.
Amin. Wato madalla, amin amin. Ina gaban gaisuwa ta ga mazan kware kuma sosai.
To masha Allah.
To muna wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To bari mu duba mu doki kwala na gaba insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na malam kwala, sunanka daga na ke kira?
Sunana Aliyu Muhammad, na kiran ko daga Sokoto, Najeriya.
Malam Aliyu Muhammad masoyin Shefin kenan, duniya na jinka.
Malam Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin amin amin.
Malam shi ma da ya zo ya nemi na fadakarwa, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa mizani.
Amin amin.
Amin. Jazakallahu khairan.
Masha Allah, Malam Muhammad, akwai wani kilim na bidiyo da na saurara na wani shehu na da yau kwana, ina ganin yau ne nake ganin saurare shi, yana faɗa a farkon bidiyon yana cewa duk wanda ya je lahira sai ya yi nadamar, duk ɗan ɗariƙar da ya je lahira sai ya yi nadamar shiga, wanda kuma bai shiga ba sai ya yi nadamar bai shiga ba. Na'am, ina ga ko Malam Muhammad ka yi karo da bidiyo.
A'a, ban gani ba malam.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Wato wata tabargaza ce daidai aka yi cikin bidiyon, kuma alamu ya nuna cewa an yi shi ne a wurin maulidi, ko malamin babban malami ne ya wannan.
Ikon Allah.
To sai malam, muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na kira ne mai fatan alkhairi.
Muna godiya Malam Aliyu Muhammad daga Sokoto. Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ji kwala na gaba. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Na malam, ka kashe na'uranka wurin mu ya mu ji ka. Malam baka shirya ban ka shirya ka dawo. Ah, bari mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Salam Malam Muhammad.
Malam kwala, sunanka daga na ke kira?
Barka da wannan lokaci. Sunana Abu Umaira, ina kira daga Senegal.
Malam Abu Umaira daga Senegal, duniya na jin kai insha Allah.
Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara ilimi, ya ƙara rayuwa mai albarka.
Amin, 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 amin.
Masha Allah. Mun ji karatu yana tafiya yayi daidai, karatu yana sako yana isa. Wato wani ƙarin haske ne akan karatun da aka yi a baya na wancan satin.
Ikon Allah. Na'am.
Nan da yake daga farko barci daga karatun barci inda sai daga baya na inda na ji wani malami daga cikin malaman ɗariƙa yana magana na cewa duk wanda aka ce akwai wani harkar mafarki ko kaza ko kaza, duk wannan ba haka ba ne.
Gaskiya. Gaskiya.
To da muke magana da su a cikin 'yan ɗariƙa muke tattaunawa, inda nake nuna musu to ki fa in tunda kuka ji ga waɗannan jagorori daga cikin jagororin ku suna magana, duk wanda kuke magana abin da ake baku a mafarki akwai ta haka annabi a wadatan, duk wannan mutane ku daina ɗaukar sa.
Eh,
To haka ya nuna muku cewa salatul fati da kuke yi ba gaskiya ba ne, ƙarya kuke bi. Sai suka cewa a'a, to ai shi a magana ta bai ce salatul fati ba gaskiya ba ne inda yana yi. Na ce to in haka ne ina fata Allah ya sa zai saurari wannan saƙon nawa. Sai ya fito da ƙara warware musu salatul fati da Abubakar ba Bakari ya zo a Ahmadu Bakari ko ya zo ya ce ya gan shi a takarda haske, a gaya musu to tunda mafarki ne wannan ma ya fito ya je ya gore salatul fati, sai wannan ma salatul fati suke yi ba daidai ba ne. Na a nan muna tare da su da mutum ya rantse ma da Allah, to in ya rantse da salatul fati sun sai ya ja da su. To kuma a gaya musu tunda ba a rantsuwa kuma sai da Allah, to sun ɗau salatul fati ma a rantsuwa. To maybe yin faɗar da zai zo ya yi zai cire halakar da mutane da yawa da suke inda suna jin magana da wasu daga cikin su. Allah ya sa mu dace.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi bawa Allah. Allah ya yi maka baki da bar. Assalamu alaikum. Na'am bawa Allah, sunanka daga ina ke kira?
Sunana Aminu Shaibu daga Jambulo.
Na'am Malamin Shaib daga Jambulo, muna jin ka.
To ina mai malam fata alkhairi.
Na'am Malam Nas. Na
Na sannan kuma muna tambaya.
na muna ji malam. Ayi tambaya, muna ji malam. Ikon Allah. To shikenan. Bari mu je kwala na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bawa Allah, sunanka daga ina ke kira?
Sunana Aliyu Mustapha daga Zurmi, Zamfara ke.
Ikon gaskiya. Allah ya yi maka da mutanen Zamfara.
Amin amin malam.
Malam na jin ka insha Allah.
To malam, da farko dai ina ma malam fatan alkhairi kuma ina son sa dan Allah. Hello Malam Muhammad.
Na'am. Shek, kana tare da mu?
Ina ma malam fatan alkhairi kuma ina son sa dan Allah.
Malam na jin ka kuma yana
Gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, kama Allah ya kaunace ka dan zatin sa.
Amin amin malam. Malam, to amma ni akwai wani abu da yake bani mamaki. Abu wanda yake bani mamaki, shin abubuwan da ake karatu ɗin nan na cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan ɗariƙa tun daga farko zuwa yau.
Na'am.
Shin tabbas waɗannan manyan sun san da wannan abubuwan a cikin littafin, kamar irin su Ibrahim Makari haka, su da an manya cikin da kuma sun san da wannan rubutun, sun san da shi?
Iko Allah.
Suwa waɗanne manya kake nufi?
Kamar manya a cikin ɗariƙar, kamar irin su Ibrahim Makari kenan.
To ai wanda muke karanta littattafansu gaba suke da shi. Shehu Ibrahim ai gaba yake da shi. Kuma ya sani.
Yani. To an sai yanzu
Kuma ga maganganun Shehu Tijjani.
kafircin da ke ciki ya yi yawa, ya kamata jahili ma ya fahimci haka.
Sosai sun sani sosai, wanda ba su kai su ba ma ballantana su sun sani. Malam Muhammad, zan tura maka wani kilib yanzu ka samun shi.
Na'am.
Ni abin da ke bani mamaki ga kai malam shi ne, mu mabiya ne, Gashi kuma mun ji kuma mun fahimci tabbas akwai kasu cikin lamarin nan.
Me ba?
To yaya su manyan kamar ba su fahimci haka ba? Ko kawai rashin son gaskiya ne? Allah kiyaye, Allah kyauta.
Amin.
Wanda ba su kai su ba ma sun sani.
To Ubangiji Allah shirya su, Allah ya ba su ikon tuba.
Amin, amin, amin. Da muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, shine abin fata.
Bari mu jira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na Malam Kola, sunanka daga na ke kiran mu?
Kana magana da Ibrahim Muhammad daga nan 'yan katako Rijiyar Lemu.
Malam Ibrahim Muhammad daga Katako, ikon Allah. Duniya na jinka.
Ina malam fatan alkhairi.
Na'am Sheikh. Na'am Sheikh, ina maka fata alkhairi.
Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.
Hujjarka, hujjarka.
Hujjar ta ƙwace ka, hujjanka ta ƙwace ka.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin, tare da kai, tare da kai.
Malam, a ci gaba da ba da wuta. A ci gaba da a ci gaba da hayaki.
Ikon Allah.
Allah ya taimaka.
Ikon. Amin, amin, amin.
Amin.
Allah ya taimake ku.
Na muna amin.
Malam Muhammad.
Na
Dama na ƙone kawai in yi malam fatan alkhairi.
To kai ma Allah ya maka fiye da haka, mun gode. Bari mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Malam Muhammad, akwai wani abu da na turo maka ka sa.
To Malam Kola, saya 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 saya, ikon Allah. Malam Kola, ka kashe na'uran ka wurin nan kuma ka saya za mu, subhanallah, za mu saukar da kai malam. Akwai hayaniyan wurin. Bari mu saka abin da malam ya turo duniya su ji. Ikon Allah. A na farko.
Ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Ibrahim. Ba ya gausu wakati Ibrahim shi Allah gaske wani mutum. Shi kai kai mu kai ka kago mu, shi kai ke jibintar lamarin mu, shi kai za ka share kukan mu, shi a tausaya a ƙara nazara gare mu, shi Ibrahim kuna jin mu, shi mun yi tafakkuri kan mu gano ainihin ka, shi mun kasa. Wane uban mutum, wane uban halitta, aikin ku shi wannan imtihani na jalaloli da ake turo mana, shi a ɗauke mana, shi a ɗauke mana. Yau a ɗakin dodo da zubi muka ziyara. Duk wanda ya zo ɗakin nan ya ziyarci wannan, ya ziyarci Shehu Ibrahim, ya je Kaula ne. Wannan ziyarar da muka yi Shehu, ko wanda yake a Madinatu Kaula bai kai mu samun ladan wannan ziyara ba. Shehu ka duba mu dan Shehu Muhammadu Gibrima, Shehu alfarman Shehu Sani ba, Shehu alfarman Shehu Sanin Awwal, Shehu alfarman Shehu Muhammadu Futi, Shehu alfarman Mujahid Shehu Jami'u Bulala, Shehu alfarman ma Tijani Zangon Bari, Shehu alfarman Aliyu Sisi. Shehu ku yi mana, ku laddafa mana Shehu, Shehu a ba mu gida, Shehu a ba mu mota, Shehu a ba mu mata mai manyan, Shehu a ba mu mata da za su yi mana hidima cikin Allah Shehu. Ya Shehu Ibrahim.
Bari mu ji na biyu gabanin Sheikh ya yi talik.
Ya Shehu Ibrahim.
Malam Muhammad, ai
Uwa na cikin ɗariƙar Tijjaniya.
Hoton bai fito ba.
Almajiran Maulan Musahibul Wakati da almajiran Shoman Tijjani, to lallai izini ne ya sauka ba daga mu ba ne, mu ma muna so mu ci wani abu amma ba mu da dama. Aikin daga hadara ne. To akwai wani babban shehi da ya mana izini. Yau kwana 3 da izinin. Eh, Maulan mu Shehu ya mana izini. Masoya da yawa sun san shehin, amma dai ba za mu faɗe shi ba. Kawai tafakkurin kai baka. Eh, Maulan mu ya ce mana a wannan kwanaki 10 da aka shiga na cikin wannan wata na Zulhijja, ya ce ƴan uwa alillahi masoya manzo Allah, ƴan uwa musahibu masoya sahibu lokaci, su dage, su jure, su dandakar da nafsinsu akan kiran Shoman Tijjani. Tun daga farkon watan nan har ƙarshen sa, har kwana 3 da sabon wata, kawai su ake yi ka lizimci ambaton sunan Shoman Tijjani ya komai yawa. Komai da za ka yi har sallah kar ta kai sunan Shoman Tijjani yawa.
Duk wani wuridi da zaka iya zama a ce sunan Shehu Tijjani yana sama da shi. Duk wata ibada da zaka iya zama a ce lazimta faɗin sunan Shehu Tijjani yana sama da haka. To in ka faɗi hakan, in hakan ya tabbata, to lallai hadira za ta yi ma wani abu wanda babu ma kwatankwatinsa a cikin ruhi da sani, ba abin da za a iya faɗa. Saboda in ka a ƴan uwa na cikin ɗariƙar Tijjaniya, hususan ƴan faira.
Na'am Sheikh, mun saka guda biyu.
Yau ina wannan duka biyun kasa ko guda ɗaya?
Daya ke na sa biyu, na sa na farko, ban san ba ko baka ji ba, wanga kenan.
Ya ci kenan, a bar shi kawai, amma bidiyon bai fito min ba ni a nan.
A'a, Sheikh, ba mu saka bidiyo ba, amma mu ya mu saka shi bidiyo idan an buƙata.
To ba komai, ba komai, a wuce kawai, ba komai.
Na'am. Amma mun saka duniya kowa ya ji audio.
Shikenan.
To.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Ina ga muna da wani caller. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na malam caller, sunanka daga na ke kira?
Suna na Malam Ya'o daga babban birnin Senegal.
To malam Yawo, muna jin ka cikin minti ɗaya.
Muna lafiya dai da dama.
Alhamdulillah, muna godiya.
Ya wajen ku?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ina maka fatan alheri da kai da bakonka.
Na'am.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah. Lalle ni ma dai ɗan ɗari kana, kuma abin da ya sa ni shiga bibiyar wanga karatu tun bisa ga wancan lokaci. Na abin da ya faru da aka ce malam ya zagi manzon Allah. To daga nan na shiga bibiyar karatu dai, daga nan kalaban ma ji abin da aka ce ba. Daga nan dai har na zo na ce to a bani abin da aka ce in saurara, ni ma na saurara. To daga nan dai sai ta soma da kuraje da kaina. To ana nan ana nan kuma ina ɗaukar wasu karatuttuka wanda malam ke yi akan littafi. To sai na ga kuma ya kamata in kiran ya ni ma in ce wani abu. Wancan sati na kiran ya dai ban samu aka ɗauke ni ba. Lallai dangance da abubuwan nan surtu ma na nan ganin makotan mu da muke na Senegal. Abubuwan da malam ka faɗi lalle tabbas haƙiƙa haka suke. Kuma ma akwai wasu abubuwan da malam bai sani ba ma sosai. Dangance da zancen wai Salatul Fati ko kuma Shehu Tijjani ko wane ne, wannan haka suke tabbas haƙiƙa. Lalle mu duk abin da muka yi komi in dai ba da yarda shehi ba, to abin nan ba za shi taɓa yi ba. Haka yake sosai. Da shike dai ina cikin wani uzuri na da ya shiga kira kuma ina bisa hanya. Insha Allah, amma dai ina ganin nan da minti 2 dai insha Allah ina ƙara kiran ya, akwai abin da kusa in ɗan ƙara fa'idar da mutane da shi, amma ina ma malam fatan alheri ba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ina godiya.
Okay, masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Lalle muna bibiyar ku sosai, muna bibiyar ku sosai. Duk da dai ina ɗan dariƙa, amma ina bibiyar kamala sosai, kuma ana kwatanta adalci sosai.
To.
To Allah ya muna mai kyau, Allah kuma ya sa
Amin, amin,
Amin.
adalci.
Amin.
Amin. Jama'a muna da kamar minti 5 zuwa za mu duba kamar mutane wai baya fita sosai, za mu duba mu gyara insha Allah. Mun doki wasu mutane kamar guda uku insha Allah, she mu duba mu dasa aya. Yau mun riga mun shigo late, shi yasa she ku yi haƙuri jama'a. Assalamu alaikum. Iko Allah.
Assalamu alaikum. To, da wa ba mu jinka. Ikon Allah. To bari mu je wancan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Subhanallah.
Assalamu alaikum.
Yawwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi da wa sunan ka daga na ke kira?
Sunana Idrisa.
To Malam Idris, duniya na jinka.
Daga Nijar ne.
Yawwa, muna jinka, muna gaida mutanen Niger. Na'am.
Ina muku fata alkhairi, Malam Muhammad.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, ina gaida babban malamin mu Malam Lawal. Kuma sako na zuwa, alhamdulillah. Karatu na kyau. Assalamu alaikum.
Duniya na jinka malam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka wala. Barka da wuni, barka da aiki.
Barka ka dai.
Madalla. Ina nan Nijar daga Difa wala.
Na'am.
Nace muna nan Nijar daga Difa ba muke kira.
Masha Allah, tabarakallah, sannun ku mutanen Difa.
Masha Allah, masha Allah wala.
Ya su Malam Salisu?
Ina zuwa kasuwa yi. Na, to Malam Salisu suna na, alhamdulillah.
Masha Allah.
Suna na, ana faɗakarwa, ana ganewa kuma sosai. A godiya muke. A tashi lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je kwala na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Muhammad.
Na'am, Malam Kwala, sunanka daga nan?
Yau sunana Muhammad Abdullahi daga nan Canada.
Na'am.
Na ce sunana Muhammad Abdullahi daga nan Canada. Muhammad.
To Malam Muhammad Abdullahi, muna jin kai insha Allah.
Ina ma goban shehi na barka da zuwa wannan guri. Ko da yake ban samu program ɗin daga farko, wallahi na ɗan fita, sai yanzu dawo, ina ta ƙoƙarin dawo abin nan su, amma dai duk da haka dai na ce bari in kira in gaishe da malam mai ban gajiya.
Masha Allah, masha Allah, Malam Muhammad, barka da zuwa.
Yawa, dakta.
Ya gida, ya aiki?
Kuma Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, amin. Ya Canada?
Haji da Da kai da Malam Muhammad, Allah ya sa muku a mizani.
Canada ko? Amin, amin ya Allah.
Tsakani da Allah, ba wai ina kururuta malam ba dai, ni dai a yanzu dai a sani na ban ga wanda dai yake ƙoƙarin yaƙi da miyagun aƙidu daga na sufanci zuwa na ƴan ƙalaƙato, wallahi kawan malam. Wallahi Allah ya saka maka.
Allah ya karɓa mana.
Dama na kira ne kawai in gaishe da malam, sai in na kira malam kuma ba ta mai wayan tattauna mai tsawo da malam insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Muna godiya Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu ji kola kuma na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad.
Malam Kola.
Ina maka fatan alkhairi. Da kai da malam, Allah saka muku da alkhairi.
Amin, muna godiya.
Masha Allah, Allah sanya a mizani Ubangiji, Allah sa ana yi dan shi, kuma Allah ya karfafe mu gaba ɗaya, Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a.
Amin.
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 Yawa, nace wannan bawan Allah da ya kira ɗan Senegal ɗin nan, gaskiya mun ji daɗin kiransa, kuma ya ƙara ƙarfafa gwiwar malam akan wannan abu da yake faɗa, ya ƙara tabbatar ma duniya gaskiya abin da malam yake faɗa.
Gaskiya.
Abin da muke so, tunda ya ce nan da minti 5 zai kira, muna jira ya kira, kuma Allah sa mu ji alkhairi daga bakinsa.
Amin.
Saboda alamun sa dai kuma dai yana ƙoƙarin murabus daga wannan tafiya ta banza wadda ba ta da alkhairi a cikinta.
Iko Allah.
Lalle Malam Ibrahim, wannan magana ta haka take kullum dai magana da nake faɗa kenan. In dai na yi wannan magana ina faɗa wannan tafiya ta banza ce. Babu magana ce ta abin nan. Babu magana ta Ta hujja, sai dai sun ta kame kame ta kame kame.
To Allah.
Malam, ina fatan alkhairi, Allah sanya alkhairi, Ubangiji Allah sa aljanna ta zanto mu koma mu gaba ɗaya, Allah ya laifukan mu.
Amin.
Amin.
Amin, amin, amin.
Masha Allah. Madalla.
Malam Muhammad,
Na'am Sheikh.
Zan karanta wata magana daga cikin littafin Asirul Akbar wa Nurul Abhar
Na'am Sheikh.
na Sheikh Ibrahim, gashi shi ma, wanda maganar tana da munasaba da karatun da muka yi a yau kan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ne.
Ikon Allah. To muna ji.
Ga abin da Sheikh Ibrahim yake cewa idan an buɗe shafi na 48 daidai. Shafi na 48. Farkon shafin ya ce fahasilu ma yajiduhul mushahidu. A taƙaice dai abin da wanda ya kai matsayin mushahada zai ji, annallaha shine cewa Allah, ko zai tarar, annallaha shine cewa Allah laisa siwa Muhammadin, ba komai ba ne face Annabi Muhammadu. Sai ce wa Muhammadun, shi kuma Annabi Muhammadu, laisa huwallahu, ba shine Allahn ba, wa laisa gairuhu, kuma ba shine ba Allahn ba. Sai ce wa misalu zalika, misalin hakan, fi alamil majazi, a duniyar aran zance ko aran kalmomi ai amfani da su a wani wajaje wanda ba nasu na haƙiƙa ba. Sai ce ma ya tara ali shakhsi fil mir'ati, shine abin da mutum yake gani idan ya bayyana a gaban mudubi. Illa anna huna lal mir'ata, sai dai a nan ba madubin ba ne. Sai ce wa hadha maqamun dunahu qirtul qatadi ko qartul qatadi, wannan waje ne wanda kafin a kai shi sai da jibin goshi. Ma'ana kan mutum ya kai irin wannan matsayin da zai rinka ganin Annabi Muhammad ya zama Allah, to sai ya sha wahala. To mahalli shahid dai fa hasilu ma yajiduhul mushahidu, abin da ƙarshe wanda ya kai muƙamin mushahada zai tarar, annallaha laysa siwa Muhammadin, Allah ba komai ba ne face Annabi Muhammadu. Wa Muhammadun laysa huwa Allah wa laysa gairuhu, kuma Annabi Muhammadu ba Allah ba ne, kuma ba za ka ce Allah ba ne. To wannan shine duk abin da suke kira da alhaqiqatul muhammadiyya, wanda in an ci gaba da tafiya can a ƙasa ya faɗi wannan. To amma dai iya wannan wajen kaɗai ya ishe mu mu daɗa tabbatar da abin da muka faɗa yau a cikin karatu.
Na'am. Muna godiya, kamar muna da wani kwala. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am malam kwala. Sunanka daga na ke kira?
Kana magana da Muhammad Nasir Kuntaro.
Na'am.
Kana magana da Muhammad Nasir Kuntaro.
To Malam Muhammad Nasir Kuntaru, ikon Allah. Muna jin ka malam. Muna jin ka.
Na kira daga nan Soja.
Allah ya kiyaye ka.
Amin amin. Ina wa malam fatan alkhairi. Allah ya ƙara wa malam ƙwazo da ilimi da albarka.
Amin.
Amin, amin, amin.
Kuma wannan karatu da ake yi, sako na isa inda ya kamata. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da kan wannan karatuttuka da ake yi.
Allah ya karɓa don zatinsa.
Amin amin. Amin. Wannan shine da ya sa ni kira.
To muna godiya sosai. Nan za mu kulle phone lines nan duka. Insha Allah muna godiya bawa Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya iya muna baki da ya sha. Kamar yadda muka saba, mun riga kuma yanzu insha Allah mun rufe kofan kiran yanzu insha Allah shi sati na gaba. Allah ya saka mu masu bibiya. Shek, kamar yadda muka saba, kalman ka na ƙarshe ko kalmatai na haka shi mu dasa aya insha Allah. Na'am.
To kalmata ta ƙarshe yau Malam Muhammad shine kamar abin da wancan bawan Allah wanda ya kira mu da farko, kola na farko, ya ba da shawara ga cewa ‘yan uwanmu ɗalibai matasa mu mai da hankali wajen neman ilimin addini. Kar mu bari mu rayu da jahilci, kuma mu sani ilimin addinin nan tsaftatacce, tatacce, Tushensa shine Alƙur'ani, sai kuma ingantattun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma fassarar magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Wannan shine addini. Amma matuƙar mutum zai rayu cikin jahilci, to ya sani yana gaɓar faɗawa cikin halaka. Allah ya tsare mu da halaka, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya kare mu daga fitintunin zamani.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.